Shikenan, waye zai magana? Anta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، صلاة وسلاما دائمين إلى يوم تضع كل ذات حمل حملها وترى الناس سكارى وما هم بسكارى ولكن عذاب الله شديد. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda cikin rahamarsa da amincewarsa ya haɗa mu a wannan safiya mai albarka, a wannan waje mafi albarka, ba don komai ba sai don gabatar da karatu da aka shirya ta kwana, wato na kwana 5, wadda baƙonmu, malaminmu a Sheikh Abdulrahman Umar Bagarawa ya yi takanas ta Sokoto ya zo domin amfanar da mu. Muna fata Allah maɗaukakin sarki ya sa mu amfanu da wannan karatu. Allah ya sa ya zamto sanadiyan tafiyar mu gidan aljanna. Ba tare da tsawaitawa ba, da mu shiga cikin wannan program ɗin bisa ga cewa wannan shine farkon haɗuwa. Insha Allah ta'ala za mu fara wannan karatu, amma za mu nemi tabarruki da wato buɗewa da karatun littafin Allah mai girma, wadda zan gayyaci ɗaya daga cikin waɗanda suka yi gogayya a musabakan duk duniya, ya je ƙasar Saudiya ya buge masu jajayen kunne da baƙaƙen kunne, ya ciyo ya dawo, shine Alaramma Amir Yunusa Guru. Kuma gashi yana da nasibi a Larabci sosai. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Fale tafaddal mashkuran mu'azzazan. Tara rajulan nahifa fatazdarihi wa fi aswabihi asadun muziru.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فتوكل على العزيز الرحيم الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين إنه هو السميع العليم. هل أنبئكم على من تنزل الشياطين؟ تنزل على كل أفاك أثيم يلقون السمع وأكثرهم كاذبون والشعراء يتبعهم الغاوون ألم تر أنهم في كل واد يهيمون وأنهم يقولون ما لا يفعلون إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وذكروا الله كثيرا وانتصروا من بعد ما ظلموا وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون. الحمد لله.
بارك الله فيك، جزاكم الله خيرا وأطعمكم طيرا وزوجكم بكرا. Al'amari na biyu da zamu je gare shi a gurguje shine da mu gayyaci malaminmu, jagoran wannan masallaci mai albarka, a Sheikh Dr. Usman Ibrahim Sulaiman Giyaɗe. Wannan waje ya haɗa mutane kala da iri, amma kowa ya tawadu ya mammakale. Dukkan ku ina kallon ku. Eh, da a haska, akwai wani fitila nan yanzu ran kunna insha Allah. Allah shiga fata dai zo ya mana jawabin maraba insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Ya gama ga wurin zaman su.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد، فالسلام alaikum ورحمة الله وبركاته. كلمة ترحيبية كلفت بها. أنا أخوكم كما ذكر المسمى باسم أبي عثمان إبراهيم سليمان، المبتلى بالإمامة والخطابة في مسجدكم هذا. كلمتي يعني ألقيها باللغة الفلاتية، وإنني فلاتي أفتخر بها. Tun daga na ga mai gabatarwa shi ma da yaren gida yi, insha Allah tabaraka wa ta'ala ina maraba da zuwan babban malaminmu a Sheikh Abdulrahman Ibn Umar Bagarawa. Na faɗa daidai? Muna maka maraba da zuwa wannan gari. Masallacin Umar ibn Abdulaziz yana maka maraba. Mutanen garin Bauchi mazansu da mata suna maka maraba. Muna addu'a gare ka, wannan juhudi da kake yi muna ta ji ko ina da ko ina, ana yada ilimi kala-kala, fannoni kala-kala. Muna addu'a Allah maɗaukake ƙara albarka, Allah ya sanya a cikin mizaninka na ayyukan lada. Ban sani ba, ɗan uwana Gwani Amir da aka ce karanta ayoyin Alkur'ani, ban san inda ya zagayo ba, ya taɓo wa shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun fala arju an tahimu antum fi kulli wadin. Ina fata ya zama duk wadin da za ku shige ya zama wadin alheri ne. Ina ƙara ƙarfafan ku, lalle wannan daura a mai da hankali, matuƙar mai da hankali da kulawa, domin a samu fa'ida daga cikin irin waɗannan ilmummukan da ba ko ina kake samun su ba. Ulumul ala, wanda galibi a majalis na ilimi yanzu suna neman su ƙare, an daina yin su, kuma ta haka ilimi yake ƙarewa. Kamar yadda muka sani, hadithin Imam Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ce: inna Allah ta'ala la yanzi'u al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas, innama yantazi'uhu biqabd al-ulama hatta idza lam yubqi aliman. Ya zama a bayan ƙasa babu wani malami kwata-kwata sai masu wa'azi. Abinda duniyar mu ta yau take ta haifarwa, galibi za ka samu masu wa'azi ake ta samu, malamai kuma suna karewa. Da waɗannan ulumul ala da riƙe su da dagewa, da haka ne ake samu a zama a yi ilimi wanda zai zama na cewa an samu rusuhi a cikin ilimin. Ina fata Allah maɗaukake sanya albarka a cikin wannan daura. Waɗanda suka shirya, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya musu tukuici gidan aljanna. Ba zan tsawaita ba saboda lokaci ya riga ya ja da yawa. Ina fata Allah subhanahu wa ta'ala ya sa a wanye lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Kai, laqad zitta hadha ad-dahra husnan wa haibatan ka'annaka fi sadri az-zamani nijadu. Falaw sawwara Allahu al-bariyata wahidan لصورهم جسما وأنت فؤاد. شيخ، جزاكم الله خيرا وأحسن الله إليكم. Muhim jiddan. Insha Allah ta'ala ku yi haƙuri, malam ya ci a ce ya fara karatu, amma zan so kun ga a baya ai akwai wani zanen dore-dore haka, a wani al'amari ne wadda zan gayyaci mu'assis na wannan Annadi Thaqafil Arabi, Sheikh Ibrahim Ahmad Mu'az, domin ya isar da kalmominsa game da wannan nadi da makasudin yin irin wannan daurori. Insha Allah ta'ala sai mu ba da hankulanmu. Assalamu alaikum.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام alaikum ورحمة الله وبركاته. Za ku mun uzuri, ba zan tashi ba, zan yi magana a nan. Ban ganin lokaci ya tafi, ban so na dan so na dan yi bayani akan nadi Mai ɗan yawa saboda a fahimci maksudin da aka fara da kuma inda ake yanzu. Lakin insha Allah zan takaitu da wasu bayanai saboda malam ya fara karatu kai tsaye, mu zo mu ji abin da muka zo saboda shi. Annadi Thaqafi Arabi an fara ta ne saboda wani gibi da ake gani a al'ummarmu, ballantana na Bauchi. A Kebbi da Sokoto da Kaduna da Kano da Hadeja duk zaka ga suna da irin waɗannan nadi ɗin na raya lugar Larabci da kuma yaɗa shi. Kamar yadda kuka sani, a da kafin zuwan Turawa, kafin zuwan masu mulkin mallaka, ƙasar Hausa, ƙasar Arewa, lugar rasmiya ita ce Larabci, da ita ce ake yin murasalat. Sarki wane zai tura wa sarki wane wasiƙa, da lugar Larabci ake yi. Amma yanzu kuma mulkin mallaka sun zo sun canza mana yare zuwa Turanci. Hatta rubutu idan za mu yi, da Ajami ake yi, yanzu kuma Hausan boko ake amfani da. To ganin haka shine ya kwadaitar da mu mu ga ya kamata a samar da abin da za a rayar da yaren Larabci, saboda duk wanda ya rayar da Larabci kamar ya rayar da addini ne, saboda sila da ke tsakanin Larabci da addinin Musulunci ba ɓoyayye ba ne ga ko makaho, kowa ya san alakar da ke tsakani. Ina kan faɗa, iya iliminka na Larabci, iya iliminka na addini. Akwai ilimin da idan baka da na Larabci ba za ka iya ƙetarewa ka koyi wani ilimin ba na addini. So ganin haka shine ya sa aka fara Annadi Thaqafi Arabi. Bayan haka muka ga ya kamata a fara da babban daura irin wannan, mu gayyaci babban malami irin wannan ya zo ya gabatar mana da daura da yake da abin da yake da alaka da Larabci. Kuma uwa uba kuma Imrul Qais sananne ne a wajen duk wani ɗalibin Larabci. Ina gani zan takaitu da haka, daga baya duk wani bayani zai zo insha Allah. Kuma wannan daura ce ta farko, bi iznillah akwai su da yawa da za su zo, ba kuma daurat ba, akwai nishatat da dama, umsiyat shi'riya da kuma competition na rubutu na shi'ri da kuma nathri duka bi iznillah ta'ala. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Jazakumullahu khairan. Shi ɗin ma dai hukali ana qula lahu at-tahiruna ka'annahum ma'us sama lam yaltasik daranun bihim wa uyubu. Mala Ibrahim, Allah ya saka da aljanna. Duk abin da zan faɗa Allah ya riga ya rubuta shi, ya takaita. Na nemi alfarman ɗaya daga cikin makusantan malam domin ya gabatar da malam, to ya ƙarasa shiryawa ɗan seconds 20 ɗin dan gayyaci Sheikh Nuruddin Muhammad Al-Fatih, Al-Fatihu lima ugulika, insha Allah ta'ala, domin ya zo ya fattahe mana shi ma insha Allah ta'ala kalma.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Ina ga ba zan faɗi kalmomi masu yawa ba lura da yanayin lokaci, amma dai zan miƙa godiya ce ta musamman ga shi a Sheikh Ibrahim Mu'az wanda ya ƙirƙiri wannan Annadi Thaqafi, wanda kuma insha Allahu ta'ala zai zama alkhairi a Najeriya gaba ɗaya insha Allah. Kun san na ɗaya daga cikin abubuwan albarka shine a ce abu ya faro daga garinku ya tsallaka har duka garuruwa. Wannan ba ƙaramin abubuwan albarka ba ne. To mu wannan abu a garin Bauchi abu ne da za mu yi godiya wa Allah Maɗaukakin Sarki a kai. Abu na biyu a taƙaice shine lallai babban magana akan ɗalibai, abin da ya kamata ka yi a wannan dauran abubuwa ne guda uku. Abubuwa ne guda uku. Duk wanda ya zo wannan dauran bai same su ba, to gaskiya bai samu abin da ya dace ba. Na farko, wannan mu'allaka da za a yi ka haddace ta. An gane ko? Mu'allaka da za a yi Ka haddace ta a kwana 5 ɗin nan, kar ka kura su ƙare ka ce a daga baya za ka zauna ka haddace ko wani abu. Daga bayan ba lallai ka samu wannan daman ba. Abu na farko kenan. Abu na biyu, kar ka yadda kwanaki 5 ɗin nan su ƙare a ce akwai wata kalma da za ka bar garin Bauchi ka koma ƙasanka ko garinka ko kuma ka koma gidanka ba tare da ka san ma'anan kalman ba. An gane ko? Abu na biyu kenan. Abu na uku, wannan ya zama kaman matashiya ga wanda ba su fahimci sirrin Larabci ba, da za ka zage dantse sosai yanzu ka tashi ka nemi ilimin Larabci, ilimin da yake so yanzu ya ɓace a tsakanin ɗalibai. Yanzu ba abin da ake ƙarancinsa gaskiya, ƙaranci na wuce tunani, kamar masu karantar da yaren Larabci. So yanzu wannan ya zama na kaman mu'azara ce da tashji wadda za ka zage sosai ka ga cewa kai ma yanzu ka samu wani nasibi mai girma a wannan ilimi. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu dace. Ga nan malaminmu Malam Uthman, ban san me ya kai shi ya zauna a can ba. Bai kamata mu bar malam ya zauna a can ba gaskiya. Akramakumullah, nema wa malam wuri. A dakta da ya zo ya yi magana a nan, wanda a hannunsa muka yi karatun Alkur'ani mai girma a masallacin Gwallaga, a makarantar Gwallaga. Daga baya dai 40 ta kore mu. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah. To yanzu insha Allah ta'ala zan isar da abin magana zuwa ga mai gabatar da malam domin mu ji waye shi. Ga dai malam, amma ya kamata mu ji waye malam. Insha Allah ta'ala zan gayyaci Sheikh Al-Afasi. Sheikh Al-Afasi, falyatafaddal mashkuran. Tambayar dai kawai ita ce, waye malam?
Ok, ita kenan?
Eh, waye malam?
أعوذ بالله، بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. To a taƙaice, takaicen takaitawa, zan ba da amsar malam. Malam shine sunansa cikakke Abdulrahman Umar Bagarawa. Ɗazu malam ya faɗa. So haka yake, Bagarawa. Bagarawa wani gari ne a local government na Bodinga a cikin Sokoto State. Wannan shine a taƙaice wane ne malam. Amma dai in za a ɗan ƙara, duk da yake gaskiya ba mu so a ce sai an yi wannan ba, kasancewar an yi ta gabatarwa. Wannan ita ce kusan daura ta 20 da malam ya gabatar a garuruwa daban-daban, kuma kusan duk inda aka je sai an yi irin wannan. Da na so kawai sai wanda yake da buƙata sai a ce to ya shiga cikin page na Facebook ɗin malam ko kuma Telegram, akwai su da yawa da aka yi. Amma a takaicen takaitawa sosai, zo akwai 'yan uwa da yawa da kila ba su san malam ba, zan takaita ƙwarai da gaske. So malam dai an haife sa a shekara ta 1990 a miladiya a cikin garin Sokoto, a wata unguwa da ake ce ma unguwar Idrisa. Kuma malam ya yi karatunsa na primary da secondary da diploma da jami'a da kuma masters yanzu haka wacce yake yi, duka a cikin garin Sokoto. Ya yi diplomansa da digirinsa a Jami'ar Uthman bin Fodiyo a garin Sokoto, wanda yanzu haka yana karatun wato marhala ta magister akan al'adab wan naqd. Wannan kenan abin da ya shafi karatu na addini da harshen Larabci. Kuma malam ya yi kusan dukkanin karatunsa kashi kusan 95 a gurin mahaifinsa ne, saboda shi mahaifin nasa wato bahrun ne la sahila lahu, wani irin teku ne tinjin malam. E kuma wannan ba zai ɓoyu a gare mu ba, duk wanda aka ce kila malam ya yi karatu kusan duka karatun shi a wurinsa, to gaskiya za ka yi mamakin shi ɗin wane ne. Babban malami ne ƙwarai da gaske, wanda yake minal qala'il gaskiya a cikin garin Sokoto. Zan ce, ba zan ce Najeriya ba, saboda Najeriya akwai asrar da abubuwa da Allah ya dasa a cikin ƙasar shi. So kuma shine mahaifin nasa shine babban limami na masallacin Sultan Maccido Institute. Mahaifinsa shi kanshi babban marubuci ne, yana da rubuce-rubuce da yawa wanda ya gabatar a fanni na addinin Musulunci da harshen Larabci.
Daga ciki, idan ban manta ba, akwai al-irhab wa amaliyatul unf, wato ya magana akan harkar ta'addanci da sauransu, a wani littafi mai matuƙar mahimmanci. Bayan haka akwai almanhajus sadid fi hukumi ijtima'il jumu'ati wal eid. Yana da akwai kuma littattafai dai da yawa waɗanda gaskiya ba zan iya kawo su ba. So wannan shine a taƙaice. Abin da ya shafi kuma ta'alifi, malam Allah ya kaddare shi rubuta littattafai, ina ga za su kusan 50. Daga ciki, a tunda muna yanzu karatun lugha ne, zan ɗan kawo mana dawawin su suka shafi wannan daurar da muke ciki. Akwai gefen ulumul hadith, wanda malam yana da alfiyat har guda biyu, wanda akwai alfiyatul gharib, akwai kuma alfiya ta mubhamatu jami'al Bukhari wacce take cikin baiti 2000, da dai sauran awdahu sanan wanda aka yi daurar sa a markaz na al-Imam al-Bukhari wanda yake a Kano, da dai sauran littattafai. Haka a ɓangaren fiqh, usulul fiqh, ɓangaren lugha da sauransu dai. So amma zan takaitu da dawawin shi'riya da kuma rubutun da aka yi a gefen ilimin arudi, lura da cewa su ne za mu yi wato daurar su a nan. Addawawin, malam yana da kusan diwani guda, ina ga guda biyar. Na farko akwai Afrahun wa Atrah, sai kuma Albulbul Saddah, sai kuma wato Alburdatul Jadida, wata nau'i ce na alburda da malam yayi waje ta dace da as-salaf as-salih, sai kuma Wala Shay'a Aqwa min al-Hub. Kun san uda ba fa sai an dan taba. Sai kuma Hina ta Takassaru al-Qasaba. Gaskiya yanda na so in ɗan kowanne ɗan yi ta'aliki da ko in ja ko baitutuka guda biyar haka, amma dai ba lokaci. Sai kuma fannin arudi, akwai shi wannan littafin da yake a hannunmu, Kaifa Tata'allamu al-Arud wal Qafiyata fi Usbu'. Littafi ne wanda za mu gan shi insha Allah, kuma za mu ji a yanda yake. Akwai kuma Ithaful Khalil al-Wafi bi Ilmai al-Arud wal Qawafi, qasida ce mai baiti 99, ita ma kan arudi. Bayan ta akwai Al-Manhal al-Adhb safi sharhinta. Bayan haka kuma akwai Al-Asas fi Dirasati Awzan ash-Shi'r al-Arabi wa Qawafi, shi ma littafi ne mai mahimmanci sosai. Bayan haka akwai Al-Qafiyatu wa Harakatuha fi Diwani Amir al-Mu'minin Muhammadu Bello. To sai na ƙarshen sa shine manzuma ta Fathul Latif al-Wafi bi Ilmai al-Arud wal Qawafi ta babban malami al-Allama al-Sheikh al-Bahr al-Sheikh Abdullah ibn Fodiyo, wacce ya rubuta, malam ya dabtinta, ya yi aiki a kanta. So wa'annan su ne kusan littattafai guda shida da malam ya rubuta abin da ya shafi ilimin arudi. Ilimin arudi, a hakikanin gaskiya, ni ina cewa malam yana daga cikin wayanda suka ƙara jaddada shi a nan gida Najeriya, kuma suka ƙara wasa'a bincike a kan shi. Don idan ban manta ba, malam ya ƙara wa'yansu buhur wayanda babu su a Albuhurul Khaliliya, kuma wanda ma Akhfash ya ƙara Almutadarik Almujtaf ba shi ba ne, kuma da waɗanda suka zo a Ashirul Andalusi shi ma ba shi ba ne, Almuwashahat. So wani dai ne wanda malam ya ƙirƙira kusan guda biyu. So kaga ashe kenan malam yana da tamakkuni ƙwarai da gaske, wanda ya karanta wanda littattafai zai fahimta. So shi yasa gaskiya wannan daura da za a yi ta arud tana da mahimmanci ƙwarai da gaske ga almubtadi'un waɗanda suke yanzu ne suke so su san menene ilimin arudi, kuma kaifa yaqriduna ash-shi'ra ala al-awzan al-khaliliyya as-sahiha. Allah maɗaukin sarki ya taimaki malam kuma ya yi masa jagora kan wato wannan karatu da zai mana, kuma Allah ya ba mu iko amfanuwa da duk abin da wato za mu saurara. Akwai abin da na manta. Malam yana da iyali, yana da mata ɗaya da kuma 'ya'ya guda biyu, Ilham da Imhal. Allah maɗaukin sarki ya jagora. Ba mu dai sani ba kuma ko labarin zai canja daga nan. Allah ya taimaka. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sheikh Al-Afasi, ga Qur'ani ga waƙa, Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah ta'ala za mu fara karatu. Da Allah sai mu zamto cikin nutsuwa domin mu ɗebi abin da za mu ɗeba. Na ga wasu, aƙalla dai na ga doktoci, doktowa ne, doktowa ne, doktowa ne guda huɗu, kuma duk sun yi tawali'u sun saje.
Dr. Kabir Asghar, Allah ya saka da alkhairi. Dr. Usman Ibrahim Suleiman Giyadi, Allah ya saka da alkhairi. Da duka sauran ma, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi.
Amma dai anzilu nasu manazilahum, su malam sai gaba. Gaskiya.
بسم الله لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أهل الله، وبعد، فعليكم يا أحبتنا السلام، وأتحفكم برحمته السلام، وبوأكم مساكن طيبات، تحية من تبوأها سلام. Dubun dubatar godiya sun tabbatar wa sarkin sarakuna, mamallakin mamallaka, miliyoyin salatai sun tabbatar wa shugaban shugabanni, malamin malaman nan, tare da iyalan gidansa da almajiransa da kuma almajiran almajiransa. Bayan haka, muna yi wa Allah godiya. Ni musamman ina wa Allah godiya ta musamman da ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka na Umar ibn Abdulaziz da ke nan bayan gidan gwamnati da ke nan garin Yakubun Bauchi, gari na ilimi mai tarih kamar yadda kowa ya sani. Lura da cewa lokaci ya tafi kuma kusan wasu bayanai sun gabata, akwai shimfiɗe-shimfiɗe da yawa da na so na yi kan dudda da shi Annadi al-Thaqafi al-Arabi da kuma 'yan uwa yanda na gansu da himma, da kuma musamman shi al-mu'assis Shehu Ibrahim. Maganganu da yawa dai, kila la'alla daga ƙarshe maganganun sa zo idan lokaci ya bamu. Lura da cewa mun ci lokaci da yawa. Na zo ne na ji daɗin gari sosai gaskiya. Ka san Sokoto akwai zafi. To ni da na zo nan sai na ji iska na bugawa yana kaɗawa, sai na ta likimo. Ina can ina bacci ina hansayi. So wannan shi ya jawo muka ɗan yi latti, sai a yi haƙuri. A taƙaice, kamar nan ce ba zan yi dogayen shimfiɗe-shimfiɗe ba saboda lura da cewa lokaci ya tafi. A taƙaice, shi waƙe na kowace al'umma, afuwan, ba zan shimfiɗe-shimfiɗe ba. Daman kun san dawar da za a yi, dawat ne guda biyu na Mu'allaka ta Imru'ul Qais da kuma me? Da kuma wannan littafi na Ilmul Arud, wanda Mu'allaka ta Imru'ul Qais, abinda nake cewa kullum kuma gaskiya ne, ina tunani ita ce ashharu qasidatin qalatha al-arab. Qasida mafi shahara da Laraba suka rubuta ita ce wannan qasida ta Qifa Nabki. Duk da cewa za mu ji Imru'ul Qais, lura da cewa mutumin jahiliya ne, kuma ko cikin mutanen jahiliya shi ya yi wani tasowa ne na daban a cikinsu. So za ka ga cewa shi al-Imamul Allama, Shehu Shi'ir, shi Malam Imru'ul Qais, so za ka ga cewa ɗan nanaye ne. Na yi ta tunanin kaka za a yi bayanan, amma dai ina ga insha Allah zan san dai da aka yi bayanan. Wato bayanai ne dole sai da kwanoni. Yadda malam ke faɗin abubuwan ba za su faɗu ba. So amma dai wannan adabi ne na kowace al'umma, kamar yadda kuka sani, dole a karanta shi saboda a san abubuwa da yawa kamar yadda za mu yi bayani. Shi kuma Ilmul Arud, kusan Malam Afasi ya hutar da ni, lura da cewa sha'ir ne kuma shi ma masanin fanni ne, kusan ya muku bayani a takaice. Ba zan yi dogayen bayani ba, kila da muka zo nan za mu yi wasu bayani.
Shi waƙe na kowace irin al'umma, wato ash-shi'r kamar yadda ake cewa, ko mu ce rubutaccen waƙe, da yake ko a Hausa akwai bambanci idan aka ce waƙa da waƙe. Waƙa kawai kamar a Hausa, irin wannan da ake saka piano a shiga studio, wannan waƙa ce ai. Amma aka ce waƙe, ana nufin rubutaccen waƙe wanda yake akwai ilimi mai yawa a ciki, akwai abubuwa da yawa da ake fitowa da su ƙarƙashin wannan. To shi waƙe na kowace irin al'umma wato wani madubi ne da kake iya dubawa ka ga al'umma waɗanda suke sun gabata. Wato wani kundin tarihi ne, ka iya cewa wani documentary film ne da kake playing don ka ga al'ummomin da suka shuɗe a tunaninsu da yanayinsu da al'adunsu, aƙidunsu, komai ma, duk abin da ya shafe su. Lallai haka waƙe yake. Shi yasa kamar yadda malaman adabi suke cewa, ko sai sukan ce cewa madubi ne da kana iya ganin al'ummomin da suka gabata. A taƙaice kenan. Kayi idan ka aza madubi a gabanka, kana ganin waɗanda suke bayanka da dukkan motsin da suke yi. To haka shi'ir yake, za ka iya ganin bayanka abin da ya riga ya gabata, kuma exactly za ka gansu. So kuma su Larabawa suna ɗaya daga cikin al'ummomi waɗanda yake sun fi kowace irin al'umma wato himmantuwa da shi'ir, waƙe. In ma baka ce su ne al'umma da suka fi kowace al'umma wato himmantuwa da abin da ya shafi waƙe ba. Har shi yasa idan mutum yana karatun al'adabul arabi, misali fil asr al-jahili, fil asr al-islami, asr sadr al-islam, fil asr al-amawi, fil asr al-abbasi, al-asr al-andalusi, da har baya usul mamalik da aka yi su a Turkey ɗin nan da makamantansu, kuma har zuwa asrun nahda, su Shauqi, Ahmad Shauqi, su Alil Jarim, Ali Hashim, in kana karatun dawawin ɗinsu, wato haka in kana karatun manyan-manyan kundaye da suka yi ƙoƙarin taskace waƙe na Larabci, kamar irin su Al-Aghani. Al-Aghani za ka gansu kusan mujalladi 20 da wani abu, adabi ne kawai na Larabawa. To in kana karatun wannan littafai, haka in kana karatun alƙawamis, musamman manya-manyan ƙawamis guda biyu da ake da su, su ne wato Lisanul Arab da kuma mafi girman su shine Tajul Arus. To za ka gani suke ba da shawahid, suna faɗin shu'ara, mawaƙa. To har za ka iya tunanin cewa anya Larabawa dukkaninsu ba mawaƙa ba ne? Lallai za ka yi fara, duk wanda zai wannan zai wannan tunani cewa anya ba dukkaninsu mawaƙa ba ne, saboda yadda suke da mara yawan wato shu'ara. Musamman muna karatun wani littafi, karatun wata-wata, sunansa Al-Mufassal fi Tarihi Al-Adabi Al-Arabi. So za ka ga wannan, za ka yi tunanin anya mutanen dukkaninsu ba Larabawa ne, kuma ba haka ba ne, ba dukkaninsu ne Larabawa ba, ba dukkaninsu ne mawaƙa ba. Afuwan nake son na ce, mawaƙa ma daga cikinsu hasali ba su da yawa. Shi yasa kana samun ƙabila kacokan ba ta da mawaƙi, ba ta da sha'ir. Sai dai duk lokacin da suka samu sha'ir nabagha fihim, wato ya taso a cikinsu, za ka ga wannan abin alfahari ne. Za su yi bukukuwa a ɗo makonni, a ɗo watanni, ana bukukuwa, al'ummomi da ƙabilu daban-daban suna zuwa suna musu wato suna musu tahani'a cewa sannu mu fa sannu mu kai, alhamdulillahi. Wato ana musu tahani'a cewa sun samu sha'ir a cikinsu. Saboda sha'ir a cikin kowace ƙabila wato kamar harshe ne suka samu. Duk ƙabila da take bata da sha'ir, bata da maza, bata da harshe. So an ga dama a gaya musu duk abin da aka gaya musu, a musu zambo, a zage su, a faɗi mathalib, abubuwan da suke wato na suka game da su, ba su da wanda ke rama musu. Saboda dama ƙa'ida, kamar yadda malamai suke cewa, Sayyid Qutb a wani littafin sai yana cewa, "Ash-shi'ru yuqabalu bish-shi'r wal kitabatu tuqabalu bil kitaba." Cewa idan mutum ya yi shi'ir, ya faɗi zance, idan za a walwale masa zance, to shi'ir za a yi. Amma ko littafi kuka yi, littafi 1000 ba a ce komai ba. Idan kuma kitaba ya yi, to kitaba za a yi. Idan faɗa ya busa speaker, sai kuma ku buɗe speaker. Wannan shine ka'ida.
To idan ya kasance ba kwa da sha'ir, sai ya kasance ma za ba ku da harshe. So wannan sha'ir wanda yake mai yawa, za ka yi mamaki yanda wato su awat masu waitowa suka kiyaye wannan sha'ir, wanda yau muna magana ƙarni 16 suka wuce kenan, wato shekara 1600 da suka wuce kenan. Kaga abin akwai yawa. To za ka yi mamaki a wancan lokaci, wai ya aka yi, tun da lokacin su Laraba lugha ce ummiya, ba rubutu suke ba, sa karatu, mafi yawansu ake nufi, kaya cewa kila 98% ma daga cikinsu kaɗan ne, in ba waɗanda suke ala tuhum ba, waɗanda suke bakin boda, suna da boda da Farisa ko suna da boda da daular Rum, su ne wato wa'annan manyan garuruwan guda biyu na Alhiya da kuma Alghasasina. So in ba su ba daga cikinsu, za ga in kaɗai bai su an baka aiki ka samu balarabe wanda yake na ayi maka wato ko yana ayi ma rubutu. Za ka je kabilu da yawa, ka shiga Tayyi, ka shiga Azd, ka shiga Ghassan, da yake su muka faɗi su ne Alghasasina. Kabilu na da yawa na Larabci, Numai, menene menene, Kinana da sauransu, in ba irin su wato Quraysh ba, da suke su Qurayshawa su ne ƙarshen wayewa, saboda su duniya kowa na zuwa gunsu saboda hajji da makamantansu. To kana bincika kabila, sai ka je ga kabila 30, ka je ga kabila biyar, 10, ka cimma waɗanda suke sun iya rubutu daga cikinsu kaɗan ne, wato 'yan kohon nan ne ba su da yawa. So amma za ka yi mamaki a wannan lokaci ya aka yi wat waɗanda suke su suna har da ne aka ya suka iya kiyaye waɗannan ƙasa'id. Kamar wannan kasida za mu karanta ta Ummul Qais, za mu ga cewa tana da baiti hawa 77. Duk da yanzu da na zauna, Allah ya san nake gani, ashe nuska tana ɗan da bambanci bisa ga nusakh wa'annan, wanda yake wannan su ne ɗan recommended nusakh. Nuskha ta Al'alam Ash-Shantamari Al-Andalusi ita ce nuskha wadda take recommended. So wannan naga zaman da na yi, ashe wai ya kara wasu abiyat wanda suke wasu ba su inganta ba, ba na Umul Qais ba ne, na wani Umul Qais ne. Akwai shu'ara Umul Qais za su kai kusan su bakwai. Iyaka dai wannan shine ogansu, uban tafiya. Na'am. So za ka yi mamaki ya suke kiyaye irin wannan kasidu, kamar wannan da take baiti 70 da nawa bakwai, ga ta kuma na kusan baiti 86 ce da sauransu. To za ka yi mamaki, wannan ya danganci yadda su Larabawa suka himmantu da shi'ir. Larabawa ba abin da suke himmantuwa da shi kamar waƙe, saboda waƙe a kowace al'umma, ba Larabawa kaɗai ba, wanda yanzu haka maganar da muke yi, bisa binciken UNESCO, akwai yawuka kusan 7,250 a duniya, banda wato yawuka waɗanda suke sun ƙare. Kuma kamar yadda bincikensu ya nuna cewa duk sati 2 akan samu wani yare ya mutu ga baki ɗaya har abada. Suna da bincike-bincike abin da shafi maza, wato languages na duniya. So za ka yi mamakin yadda suke hardace waɗannan ash'ar da yawa. Wannan kuma dalilai ne da yawa, akwai ƙarfin har da Allah ya ba su da kuma yadda su suka himmantu da shi'ir. Su shi'ir shine komai a gare su, shine ƙarshen fasaha na kowane irin yare. Kowane yare ƙarshen fasaha da za ka kai shine kasance kana rubuta waƙe, wato rubutacciyar waƙa ta wannan yare shine ƙarshe. Wannan ba saɓani ga duk al'ummomin da suka gabata da kuma har yanzu da ake. To za ka yi mamaki ne suka hardace wa'annan kasidu har suka kawo asr tadwin. Asr tadwin shine wanda ya fara a alƙarnu thani ko ƙarni na biyu bayan hijira ta Annabi, ƙarni na biyu bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato bayan wucewar shekara 100 kenan. Mun gane lokacin aka shiga asr tadwin, lokacin attabi'un kenan, bayan sahabbai sun kare gabaki ɗaya, tunda su shekara ta 100 suka kare, zance mafi inganci. Wasu na cewa shekara ta 100 kamar al-Imam Zahabi, amma zance mafi inganci cewa sun kare ne shekara ta 100. Tabi'un su ne suka kare shekara ta 180. To za ka ga kusan asr tabi'un shine karni na biyu. To a lokacin aka yi tadwinul ulum. Tadwinul ulum shine wa'annan ilmomi wa'anda suke aka kaka za'i wato a mai da su a littafi. Lokacin aka dawwana ilmoma da yawa, kamar yadda kuka sani, su Al-Imam Shafi'i suka dawwana ilimin usulul fiqh cikin littafinsa na Ar-Risala Da kuma al'um. Duk da dai cewa akwai fannoni na ilimin hadisi da yawa da wato ya assasa a cikin wannan littafin sa, kamar su al-mu'talif wal mukhtalif da makamantansu, wasu fannuna da yawa na ilmul hadith wanda al-Imam Shafi'i shi ya assasa su. Haka aka samu gefen harshen Larabci kafin malamin Shafi'i, su Sibawaihi ya assasa ilimin maza, ya rubuta ilimin nahwu cikin littafinsa Alkitab. Haka malaminsa bayansa ya assasa littafinsa ilmul arud, ya assasa wannan ilimi ya rubutu a kai. Aka samu malamai da yawa fannuna daban-daban, har daga baya aka samu malaman hadith bayan su kaɗan, daga bayan su kaɗan aka samu malaman ulumul Qur'an suka fara rubutu a kai. Aka samu bayan su ma har malamai wanda suke na sciences, kamar su Ibn Sina, ya rubuta littafinsa Alqanun fi Tib, wato Canon of Medicine, ya rubuta wannan littafin nasa. Aka samu su Ibn al-Haytham, wato ya rubuta littafinsa Ilmu Daw, kusan ya asasa ma ilmu daw, optics kenan, wanda kun san fanni ne mai zaman kanshi a physics. Malamai da yawa suka asasa ilmuma, musamman su Albutawuji gefen astronomy da sauransu. To daidai wannan lokaci sai aka asasa shi ma, aka samu manyan malamai da suka killace wa'annan ash'ar a littattafai, wanda daga cikinsu akwai man na farko farko su sai Al-Imam Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, da kuma malamin sa irin su Abu Amr ibn al-Ala da sauransu, har bayan su su ɗalibansa su al-Imam al-Asma'i da makamantansu. Daga baya sai ya kasance wanda suka fi kowa himmantuwa da wannan ash'ar su ne al-Maghariba wal Andalusiyun. Al-Andalusiyun su ne Spain ta yanzu, da Maghariba. Al-Maghariba a dukkanin littafan tarih idan ka gance Maghrib, ba wai Morocco iya Morocco ta yanzu ba, wato ana nufin duka al-Maghrib al-Arabi, wato ana nufin Morocco, a Tunisia, Aljazair, akalla wa'annan da wani yanki na Libya da sauransu. To sun himmatu da wa'annan kasidu sosai sosai da ya musu shuruh. Daga cikin mafi kyawun shuruh shine na wato Al'alam Ash-Shantamari da kuma wato Al-Imam Az-Zawzani da makamantansu. Wannan za ga dukkanin al-Andalusiyuna ne da al-Maghariba. Mun gane ko? Na akwai dalilai da yawa da yasa ake kiyaye wa'annan ash'ar har suka kawo gare mu bayan karni kusan 16 nan da muke faɗi. Dalilai suna da yawa. Na farko za ka samu abubuwa ne guda biyar. Na farko akwai almut'atul fanniya. Almut'atul fanniya, a kowane yayi za ka cimma kimma na abin da ke ɗebe musu, abin da ke musalliyat, abin da ke ɗebe mutum damuwa, ya sa masa nishaɗi da karsashi. In dai mai lafiyayyen hankali ne, za ga waƙe na wannan al'umma, waƙe na wannan al'umma. Yanzu kamar waƙen Larabci, za ka ga da ke su lokacin jahiliya ne. Kamar yanzu mana Imru'ul Qais, shekul wai shekul sha'i, bawan Allah, Allah ba cewa Allah gafarta ko to ba cewa rahimahullah, amma dai shekul sha'i al-imam al-allama, kamar shi za ka ga cewa waƙoƙin shi za ka ga wasu abubuwa ya kai koli wajen sifanta abu. Wannan muttafaqun alai, duk cikin mawaka da aka yi na Larabawa tun daga farkon su har yanzu da ake ciki, muttafaqun alaihi, ba wani sha'i da ke iya sifanta ma abu kamar Imru'ul Qais. Zai sifanta ma wani abu ka annaka tarahu, musamman ma abin ya shafi a wuce gun yawa. Da kuma giya, yana sifanta giya sosai, za a ganta kamar kana ganinta. Haka yana sifanta ma asaid, farauta. Ka musamman kai ka tashi dan beni hake masu sun tube da remote, so kaga baka san ya ma ake said ba. To Imru'ul Qais zai sifanta ma yanda ka san an samu fim kana kallo. Zai sifanta ma abubuwa da yawa, ya sifu laka sahara, ya sifanta ma sahara, ya sifanta ma raƙumma da yanayin su a cikin sahara, da ya kai koli a wasu. So wannan yana sa ma wani nishaɗi da wani karsashi wanda baka san da zaka sifanta shi ba. Wato sai zan kawo fim ne yake kallo, kamar yadda na faɗa a baya, kamar documentary film ne yake kallo na wasu al'umma da suka gabata. Exactly. To bayan wannan akwai almut'a al'aqliya, wato abu ne wanda yana sa ya yi boosting hankalinka, yana boosting hankalinka. Kaga almut'a al'aqliya, Wanda yake ya san ulumul ala ɗin nan da malam liman, Allah ya saka masa alkhairi, yake magana, to shi ya san jamaliya ta shi'ir, shi ya san beauty wato na alfan na wannan wato ashe. Lokacin da ake karanta shi'ir, ka san akwai wanda idan ana karanta shi'ir mantawa yake da inda yake, mantawa yake da inda yake. Sannan akwai baitin da idan ana karanta shi haka yake ganin sa kamar gwalagwalai ne aka daza a gaban shi, saboda yanda yake ganin kyawun abin. So musamman idan yana da matana ta fannona na ulumul ala na larabci, so wannan zai iya comparing waƙen wannan da wannan, ya ga wane ne ya fi. Zai iya ganin cewa to alal mustawa al'arudi, shin tun farko ma waƙe ne yayi? Saboda idan ya kasance baiti ya karkaye, ya kasance ya sa ka'idoji na kafiya, an samu sinadu ta'sis, an samu menene, an samu menene, asalin ma ba shi yayi ba. To wannan mut'a ce ne ya saka ido ya ga cewa shin ya cika wa'annan ƙa'idodin ko bai cika ba. A dawo al-mustawa nahwi, shin bai sa nahwu ba, ya wasu taqdimi da ta'khir wanda ba a yi, ya yi fasli abin da ba a fasli kan mudafun wa mudafun ilai da makamantansu. Duk da akwai saɓani tsakanin malamai da makamantansu. Sannan kuma ya dawo al-mustawa maza al-sarfi, ya yi idghamin abin da yake bai kamata a yi idghamin sa ba, kamar yadda kuka san zancen balaga da ake kawo alhamdulillahi al-ali al-ajlali. Kaga abin da ya kamata ce alhamdulillahi al-ali al-ajal, ba a fakin wannan mudgham ne wanda yake la yahiqqu li ahad an madha an yafukkahu. To al-mustawa as-sarfi da wannan da wannan haka ya zawo al-mustawa al-balaghi, shin ya tashbihat ɗinsa suke, ya isti'arat ɗinsa suke, sun dace ne, ya suwar ɗinsa suke, suwar ɗin shi guntaye ne ko kuma mumtadda ne, mu tsawo ne, wannan abubuwa da yawa. Idan ma an zo a shi'ul hadith ne, wato waƙe na zamani da ake yi, shi kuma yana da su ma ma'ayi, wasu ma'aunayya na daban kuma wanda suke sun wuce wancan almustawa al-lughawi. So wannan kaga akwai al-mut'a maza al-aqliyya ga wanda suke suna da ilimi. Sannan akwai abu na uku, shine akwai raghbatu fi ta'allumi, wato tsananin kwaɗayi wajen son a koye shi wannan ilimi. Su Larabawa muttafaqu alai, ba su da saɓani. Idan ka karanta muqaddima ta Ibn Khaldun, Ibn Khaldun kamar da kuka sani, wannan muqaddima ta shi musamman mujalladi na 1 da na 2, so shine ya assasa ilmu al-ijtima, wannan sociology da ake faɗi. Wannan in ka tambaye yan boko masu karatun sociology, wane ne founder na sociology, sai shi Adam Smith. Ƙarya ce. Ibn Khaldun shine mu'assis na maza. Ko turawa kan suna faɗin wannan, wanda suke masu alshi da su, ƙarya ce. Duk wani theory da zai faɗi da menene, Ibn Khaldun ya riga ya faɗe shi a cikin maza, wato wannan mujalladi na farko da na biyu. To Adam, shi Ibn Khaldun akwai wajajen da ya magana game da ashe sosai sosai. Abin da yake cewa, yace awwalu shi'i al-hifz, awwalu shi'i al-hifz. Mataki na farko da yake takawa idan kana so ka har da ce waƙe, ka zama mawaƙi, shine kasance ka har da ce waƙe mai yawa. Kana son ka zan sha'ir, mataki na farko shine maza ka har da ce waƙe mai yawa. Su kuma Larabawa ba matakin da kake takawa na fasaha kamar biyu, shine ya kasance ka zan khatib, kana cikin khutaba, Qass ibn Sa'ida al-Iyadi, Sahban Wa'il da makamantansu, ko ya kasance kana cikin ash-shu'ara, amma ash-sha'i shine ƙarshe. To suna son su ko duk wanda ke son ya zan sha'ir, to zaka ga abin da yake ƙoƙari shine ya je ya kwaikwaye shi wajen masu shi. Ya zai kwaikwaye shi? Sai ya samu wani mawaƙi wanda an san shi sha'ir ne, ya shahara da shi'ir, sai ya zo gunsa, wato duk kasidar da ya sai ya har da shi, ko tayi sai ya har da shi, balle kasida ma. Sai kaga mutum ya shahara cewa shi rawiya ne na wani, ko sun mun kais da ake faɗi rawiya ne na wani Rabi'a ake ce masa. To ya lizimce sa ne, shi ya sa ya kasance sha'i. Duk wannan shu'ara da ka sani, in ka je gefen arawi wal mawi da al-ustad wal muallim, al-ustad wal talib fi shi'r, to za ka ga dukkan wannan shu'ara wato akwai waɗanda suke himmantuwa su lizimce su don su kiyaye wato shi'ir ɗinsu. To dai akwai a ma za fi ta'allumi a taƙaice. Sannan bayan wannan, kowace al'umma kun san cewa Al'ummomi da yawa da yau muke karanta tarihinsu, dalili ɗaya ne yasa aka yi sanin tarihinsu. Dalili ɗaya ne, ba wani ƙari. Shine dalili guda biyu, amma ɗayan shi ya fi ƙarfi. Akwai dalili na annaht, wato idan kana kallo abin da shafi alhafiyat, abin da abin nan suke yi, ya ake ci musu da turanci, masu aikin alhafiyat, archaeologists, masu ƙoƙarin tono daina suka yi ga cewa ga tarihi mutane sun taɓa zama a wajen, za su ta gina a wajen. Dole suna da na'urori da ke nuna musu ma abubuwa kan su fara tono da sauransu. Suna fito da tarihi da yawa. To a tarihi din za ka ga cewa a banguna da kangaye da menene menene atlal da ake samu kufaifai na waɗannan garuruwan, za ga akwai tarihi rubuce a wajen cewa shekara ta kaza da kaza sarki kaza ya buɗe kasuwa ta kaza, kila suku Okaz ko suku Zil Majaz, misali ɗin ne ke ba mu, shekara ta kaza kaza ne aka yi yaƙi tsakanin Abs da Zubiyan da sauransu. To suna rubutawa. Amma wannan ba Larabawa ba, al'ummomi da suka gabata, musamman su Greek, kamar tsohuwar daula ta Rome, irin su tsohuwar daula ta maza, a manyan daulolin da aka yi su suna da yawa dai, daulolin da aka yi musamman da waɗannan yankuna na. To wannan hanya kenan. Amma wannan hanya mafi matsala ta bata ba da complete tarihi, sai dai a dan san wannan, a dan san wancan, a san wancan, a san wancan. To amma hanya mafi sauƙi na kowace al'umma da ake sanin tarihin su shine maza a shi'ir, waƙe waƙe. Su wanda suke da wasa a gefen languages, to ba su buƙatar, in dai za a samu waƙe na kowace al'umma, to za su iya kawo ma tarihin su, komai da kuma nasu za su iya gani a cikin shi'ir. Komai za su iya gani a ciki, kuma za su fita ma cewa ga al'adunsu, ga mu'amalarsu, ga menene, komai za su iya fitar ma a ciki, da aƙidunsu, da yadda sakonsu ya suke kallon abubuwa, komai za su iya fitar ma maza a ciki. Za ka fahimta wannan da za ka dubi adabin Hausa, ai haka ne ko? Yanzu kana cikin mota ko kana tafiya, sai ka ji an sawo Shata ko Ɗan Kwairo ko wane ne ko wane ne, sai ka ji wai yana yabon sarki, yana cewa ya ba shi riga, ya ba shi me, ko ya ba shi taggo, wato ya ba shi tufan sawa set ɗaya ko ma riga ɗaya. Wannan sai kan kai kama juyawa. To wannan shine abin faɗi har sai a zo a yi waƙe. So wannan me yake alamta ma? Ashe can da ƙasar Hausa tufafi suna da ƙaranci sosai. Kuma da kayi bincike ga dattijai sai su gaya ma cewa ashe haka din ne. A shekara ma kamar 40 da suka wuce, ƙasar Hausa kowa ya san wannan, cewa tufa suna da ƙaranci, haka akwai ƙarancin ruwa da makamantansu. Duka za ka fahimta a cikin maza a sha'awa ɗinsu da makamantansu. So a wannan abin da shafi shi za ka fahimci tarihi na kowace al'umma. Yanzu tunda na faɗi Greek ɗazu, Greece, ina cewa Greek, na faɗi Greece, su ne Girkawa yanzu ko? So su za ka fahimci suna da tarihi mai wanda ya daɗe, suna da manyan-manyan kingdoms da suka yi a ƙarƙashin su. Akwai su Sparta, su menene, duk wasu manyan kingdoms ne masu ƙarfin gaske. Kuma kowane suna tarihi, wasu tarihin shekara 500, shekara 600 da sauransu. Amma an iya gano tarihin su ne ta hanya ɗaya ba, ta hanyar manyan ash'ar ɗin da aka rubuta nasu, musamman wato wannan kasida ta Homerus. Homerus ya rubuta kasida kusan baiti za ta kai 1000 da wani abu ma. So haka kowace al'umma. Yanzu idan kana karatun al'adab, wannan shu'ara da ake faɗi a ƙasar Hausa, shu'ara ko in ka kai ta a lugha, ka kai ƙarshen lugha kenan. Ka yi Zuhud, ka yi Alburda, Badamasi, Ashiniyat, Daliya ta ɗan Nasiru, ka yi menene, ka yi menene, kasidu da yawa. In ma kana da himma ka ƙara da kasidun da ba cika yi ba, su Kitabu Duldul, su Shamakmakiyya da sauransu. To idan ka kai shu'ara, ka kai maza bango kenan, Sidratul Muntaha. A ce ya kai shu'ara, shikenan ya kai ƙarshe. To idan kana karanta wannan misali, in ka zo za ka karanta wasu ash'ar, za ka fahimci wasu abubuwa da suka faru. Misali yanzu da za ka zo ka karanta kasidun a Zuhair ibn Abi Sulma da Annabira al-Zubiyani, to za ka fahimci wancan yaƙin da nake faɗa muna, yaƙin da ya faru tsakanin Abs da Zubiyan. Wai ashe wani yaƙi ne da ya faru sai da suka tashi ƙarar da kansu, kaɗan su ƙarar da kansu, shekara 40 ana yaƙi.
Amma in ka ji kuma abin asali abin, sai aka sha mamaki. Haka idan ka zo kana karatun qasida al-Harith ibn Hilizza, a wannan hamziyar tashi, آذنتنا ببينها أسماء رب ثاو يمل منها الثواء, da kuma qasida a wannan ɗayan, wannan sarkin alfaharin nan Amru Kulthum, wanda alal ittifaq ita ce ashharu qasidati fakhrin qalat al-arab, qasida la wasaba qasida ba har yanzu ta alfahari kamar wannan qasida ba. To in ka karanta wannan qasida tashi, ala hubbi bi sahniki fasbahina wala tubqi khumur al-andayina musha'sha'atan ka'anna al-hussa fiha idha ma al-ma'u khalataha sakhina. Kun san wannan fahi da yake aba hindin fala ta'jal alaina wa anzayna nukhabbika al-yaqina bi anna nuridu rayat bidan wa nusdiruhunna humran qad rawina. Da wannan fahayin mafi baiti mafi alfahari dai, idza balagha al-fitama lana radi'un takhiru lahu al-jababiru sajidina. So in ka kanta wannan kasidu, wannan nuniya da wacce hamzi, zaka shi kuma wani yaƙi da ya faru wato a tsakanin wato Bakar da Taglib. Su ma yaƙi ne wanda shi ma ya kusan wa'annan shekaru tsakanin Bakar da Taglib, duk da cewa kuma asalin su ɗaya ne, ɗanwa da ɗan ƙani ne asalin su. Kuma ta nan za ka gane cewa lalle dole sai ka karanta maza wannan shay'i, saboda Allah madaukakin sarki ya faɗa mana cewa bilisanin arabiyyin mubin da sauran ayoyi da kuka sani. Ko sha Allah madaukakin sarki na faɗin cewa alqur'ani balarabe ne. Abinda Allah madaukakin sarki yake nufi shine cewa kada a fassara zancensa da wani yayi in ba da bisa ga wato kalimomi na larabci ba, sannan kuma da uslub, zubi na larabci. Wannan abubuwa biyu su ne lisan dama. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce bi lisan, suna baka wannan abubuwa biyu. Na farko kalimomi, to ya larabawa suke fahimta su, ya za a gane larabawa ya suka fahimce su, wanda suke koli a fasaha su ne shu'ara ɗinsu. Sannan kuma bisa uslubi na larabci yake. Akwai uslubi da idan aka yi shi aka canza shi kuma zai ba canza ma'ana. Wani ya zo ya sami wani daga cikin magabata, kamar yadda Qudamah ibn Ja'far ya kawo littafinsa, cewa ya zo ya same shi yana ce masa, ya ce ku larabawa kun cika surutu. Ya ce za ku ce qama zaidun, yaqumu zaidun, qa'imun zaidun, zaidun qa'imun, da sauransu, kusan mataki shida. Ya ce wannan duka surutu ne. Ya ce a baka san larabcin ba ne. Ya ce wannan duka suna da bambanci, ba ɗaya ba ne. To dole ka san uslub na larabci. Mun gane ko? Yawa. To shi yasa za ka ga magabata na musulmi sun himmantu da abin da shafi shi wannan, kuma tun lokacin sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam. Turjumanul Qur'an Abdullahi ibn Abbas, wanda yake kun san Allah ma'alihum ta'wil da sauransu, bisa alal ittifaq ya fi kowa sanin alqur'ani cikin sahabba annabi sallallahu alaihi wasallam, da shi da al-Imam Ali ibn Abi Talib. Amma da bisa shi da annabi sallallahu alaihi wasallam ba kamar Abdullah ibn Abbas. To zaka ga cewa shi a bayanai masu yawa wanda suka saurari dawar mu ta Dawul Hadith a Salafiya sun san wayannan bayanai, amma dai ba zan yi su anan ba. A taƙaice dai za ka ga cewa wasu ma'ani ba ya ji su ne ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, wato yakan yi ƙoƙarin fahimta wayannan bayanai da wannan istinbatat da tafsiri ne ta hanyar maza kalamul arab. Shi yasa ake cewa Abdullahi ibn Abbas yahfazu diwan al-arab gabaki ɗaya. Duk wata kasida ka sani in dai mawaki sha'i ta, to ya hada shi ta.
Kuma haka suke gabaki ɗayansu. Nana Aisha ana cewa tahfazu alfa qasida. Nana Aisha, shi babanta kada kai magana shi game da al'ansab da sauransu. Haka Umar ibn al-Khattab shi ma ana ganin duk wata qasida da kasance Larabawa ya hada shi, saboda su duk yawon da ya taso yuhaffizunahu madha ash-shay, saboda shine mataki na fasaha. Kuma shi yasa zaga Umar ibn al-Khattab yana da dukka wajen alfaz, duk ka saki lafazi ɗaya biyu zai ma gyara, ya ce ba haka ya kamata ka ce. Mun gane ko? To zaga Abdullahi ibn Abbas duk zai fassara alqur'ani yakan kafa hujja ne da maza da zancen Laraba, da kuma yana ce ma ɗalibansa su Mujahid, su Abul Jauza da sauransu, yana ce musu maza ihfazu shi'ra fa inna shi'ra diwan al-arab, fa inna shi'ra diwan al-arab. Kuma da shi za ku fahimci alqur'ani. Shi yasa duka ɗalibansu su ma za ga haka suka himmantu. Kuma kun san wannan kissar tashi da ta faru da shi da maza man Nafi ibn al-Azraq, mu'tazili ne ko cikin khawarij, al-azariqa, cikin menene al-khawarij, cikin khawarijawa ne. Kun san Nafi ibn al-Azraq yazo yana ta kawo gingimu cikin alqur'ani, yazo da wata fahimta dama da dai manzo Allah ya faɗe su cewa za a same su. Shikenan aka rasa waze je munazara da shi, yayi debate da shi, sai aka tura masa Abdullahi ibn Abbas. Abdullahi ibn Abbas yazo suka zauna, ya ce masa wai kai me matsalar ka ne? Ya ce matsala ta yadda kuka fahimci Qur'ani mun ba haka muka fahimce sa ba. Ya ce da wace hujja? Allah ya ce dai bilisanin arabi mubin, alqur'ani balarabi ne, da haka wace fahimta muke da wadda ku ba ku da ita? Ya ce kamar yadda kuke fassara kaza ba haka yake ba. Abdullahi Abbas ya ce ba kai ne baka fahimta ba, saboda kalma kaza kaza take nufi. Baka ji halan Shata ya ce kaza ba, baka ji Dan Kwairo ya ce kaza ba, su Malam Umar Qais da Nabiga kenan da sauransu. Yayi ta bashi shawahid, haka ya masa tambayoyi kusan za su kai 100 da wani abu. Malamai sun kawo su, malaman adabi da malaman ulumul Qur'an, wasu suna ma kawo su kun san tambayoyi 300 da wani abu yayi masa. Ba wani zance da ya kawo masa face Abdullahi Abbas yana cewa ga ma'anarsa a harshen Larabci, saboda sha'iwa ni ga kaza ya ce, yana kafa hujja da Sumul Qais da sauransu. To kuma haka za ga abin yayi ta zuwa, yayi ta zuwa har lokacin su maza wato attabi'un su da atba'u tabi'in, musamman al-Imam Shafi'i. Al-Imam Shafi'i ya kasance wato ya hardace kusan shi ma diwanul arab ga baki ɗaya. Kuma daga cikin abin da aka tabbatar cewa ashe ya hardace waƙen al-Hudhaliyun, kabilar Hudhail. Kabilar Hudhail tana cikin kabilu wanda suke da maza suna da waƙe mai yawa, suna cikin afsahul qaba'il. Dama alqur'ani kansa yana da lughat kusan 50 da suke yawo a cikinsa. To amma lughat guda bakwai su suka fi yawo a cikin alqur'ani. Wasu sun fassara unzila alqur'anu ala sab'ati ahruf cewa wa'annan lughat ne, lughatu Quraish, kila Quraishun, Harithun, Huzailu, ma Asadin, Tamimuhum, Hawazin, da Huzail. To cewa Huzail tana ɗaya daga cikin wa'annan maza qaba'il. To shi al-Imam Shafi'i Muhammad ibn Idris ya hada ci gabaki ɗaya muttafaqun alaihi, ba saɓani tsakanin malaman adabi cewa qasidu na Hudhaliyun gabaki ɗaya haddace su. Shi yasa al-Asma'i ya karanta shigun su. Wannan al-Asma'i da kuka sani, kun san matsayinsa a gefen lugha. Ya ji wani Imam Shafi'i shi ba fiqh ya je tambaya ba ko maza ko hukunci, shi ya je karanta sha'i gun maza gun al-Imam Ash-Shafi'i. Wannan kissa ce wadda take maza thabita kamar da kuka sani. Kuma inda ka san waye al-Asma'i, wannan zai daga ma hankali ka san wane ne al-Imam Shafi'i. Saboda Imam al-Asma'i shi ke da wannan kasida ta Sautu Safi. Yawa kun dai san sauran bayani yawa. Sannan kuma ana cewa yahfazu thuluth al-lugha, yahfazu thuluth al-lugha. Lugar Larabci da za ka kasa ta kashi uku, shi al-Imam al-Asma'i ya haddace kashi ɗaya. So kuma ka san me ya faɗi lugar Larabci, abin zai daga maka hankali. Daga cikin binciken da UNESCO suka yi bai fi shekara 5 ba a baya bayan nan, suka gano cewa akwai yawukan da a duniya sun fi kowanne yawuka yawan kalimomi. Da ƙarshe wanda suke biyu na ƙarshe wanda sun fi kowa yawan kalmomi, sa gano cewa Turanci ne da Larabci, amma Larabci shine gaba. Sa gano Turanci cewa yana da kalmomi ɗaiɗai da yake amfani da su, yana da kalmomi kusan 600,000 da yake amfani da su, kalmomi 600,000. Amma bisa ga binciken UNESCO suka ce kalmomin Larabci Kalmomin da yake amfani da su kalma ce 12,200,000. To in suka divided by 3 ko yahfazu thulutha al-lugha. Malamin sa al-Khalil ibn Ahmad al-Farahidi, mai gidanmu kenan, suna cewa yahfazu shi kuma nisfal lugha. Shi kuma akwai malamin sa yau ai ko baba da babansa, akwai Amr ibn Qarqa, shi kuma yahfazu al-lughata kullaha. Duk kalmar da ka kawo tsaya yana dan kai babu ta, babu ta. Su zaga al-Imam Asma'i haka wato suke himmantuwa, al-Imam Shafi'i ya suke himmantuwa da har da ce maza a sha'awa na al'awa, wanda shi ya haifar da al-Imam Shafi'i ma sai da dan sha'i ne babba, yana cewa walau la shi'u lil ulama yuzi lakuntu al-yawma ash'a min labidi. Bayan su aka samu manyan-manyan malamai kamar su wanda nake iya tunawa, Abubakar al-Anbari, da yake kusan al-Anbariyu manyan malamai ne guda uku. Za ga al-Anbari, amma su uku suke, akwai Abul Barakat, akwai wane ne wane ne. So amma yanka yi talakin al-Anbari, wa ake nufi? Abubakar mai al-Abdad fi lugha, littafi mafi kyau da aka rubuta game da al-Abdad ya kai girman wannan, shike da al-Muzakkar wal Muannath. Lokacin da aka tawar da al-Imam al-Khalil ya rubuta al-Muzakkar wal Muannath, al-Mubayyid ya rubuta al-Muzakkar wal Muannath, duka littafan su ba su wuce haka ba. To shi zaka tawar da al-Muzakkar wal Muannath din shi ya kai girman wannan. Zaka tawar da kuma al-Abdad, wato antonyms na Larabci, wanda ya rubuta ya kai girman wannan. To shi abin da aka ittifaki akan shi, riwayat daban-daban, cewa ya haddace shahidi na Alƙur'ani kaɗai, shahidi na Alƙur'ani kaɗai ya haddace baiti 200,000 da wani abu. Wannan bai da alaƙa da kuma kawai shahidi na Alƙur'ani, duk kalmar da zo cikin Alƙur'ani. Wannan lahum tanawush, me tanawush? Sai ce a baka ji Labidi ya faɗi kaza ba, ne tanawushu. Haka sai ya kama baiti 10, ya kama baiti 50 kana su wannan akwai tanawush da sauran mustashqa ɗin ta tanawasha, ya tanawashu, ta tanawashu, ya tanawashuna da makamantansu. Fadam dama kai wannan ba larabci bane, fadam dama sai ta kawo masu ingama. To shahidi na Alƙur'ani irin wannan da ya haddace baiti 200,000 da wani abu. Haka zaka tarar da kai wannan bai ma mu takaita malaman da jiya aka yi su, musamman mu a ƙasar Hausa, zaka tarar da Sheikh Abdullahi ibn Fodiyo, zaka tarar da yadda ake faɗin tamakuninsa Alƙur'ani, wanda duk ya karanta Diya'ut Tawili zai ga yadda yake da dukka gefen lugha, da dukka gefen qira'at, dukka gefen nahwu, gefen usul fi gefen balagha ta Alƙur'ani da makamantansu. A labari ne ya tul, kada mu shiga wannan babi. Nan baya baya zaka ga wanda yafi kowa sanin Alƙur'ani, muttafaqun alaihi, ba saɓani, waye? Wane ne? Nan baya baya muka faɗi ba. Ɗayan shigo algafa ta malam, bayan jefa tambaya malam, bisa muttafaqun alaihi, ba saɓani, ba kaulani, wa yafi kowa sanin Alƙur'ani kusan ƙarni 100 ɗin nan da ya gabata? Kai tare ma daga nan zuwa shekara 100 baya, tare baya, wane ne? Shanqiti, Muhammadu Amin Ash-Shanqiti, baqaya salaf kenan. Malamai da suka dubi suna cewa kai wannan gaskiya to Allah dai bayan da bai iya ba, gaskiya ba yanzu ya kamata a ce an shi ba, can baya an kai tare baya ce ya kamata a ce an shi ba yanzu ba. To shi Muhammadu Amin Shanqiti zaka fahimci ƙarfin shi, sayin shi guda ne, sayin shi wato tsananin sanin lugar Larabci, wato kamar da koyansu suke faɗi da duk waɗanda su Atiyya Salim da sauransu, duk waɗanda suke sun rayu da shi, har su Muhammad Nasiruddin Albani, abin da suke cewa kauli guda suke faɗa ma, suna cewa ya hafazu diwan al-arab gabaki ɗaya, ba tunanin akwai ta kasida ta Larabci ba ce ya haddace ta, babu ta. Shi yasa in ka samu audiyon shi, idan ya zauna na tafsir, to za ka ji yadda yake ba da istishhadat, yana so ya tabbatar da kalma, za ka sha mamaki. Wa qala Antara bin Shaddad kaza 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 kaza, wa qala Kumait, wa qala Nabigha, wa qala Imru'ul Qais, sai ya kawo ma shahidi 11 kan kalma ɗaya. Shi yasa lokacin da ya zo farkon zuwan sa mamlaka, aka zo aka samu Bin Baz, ana ba sa labari cewa aka wani malami fa ya zo, kaji kaji, ya ji labarin, ya ce bai je ji.
Lokacin da ya zo majalisinsa, sai aka ga kawai yana kuka, yana ta zuba hawaye. Aka ce, malam, ya aka yi ne halan? Daga baya ana tambayarsa, bayan an gama yawon gumi shi na kuka, ya ce wallahi bai taɓa tunanin a duniya akwai sauran irin wa'annan ba. Ya ce da yana tafsiri kakaf tunanin sa ya kuma yana ganin Shekul Islam Taimiyya ne ke tafsiri. Kan Shekul Islam Taimiyya gefen tafsiri, Ibn Abdul Hadi yana cewa maza Shekul Islam Taimiyya ya ce musu wa nadimtu ala tadhi akthar awqati fi ghayri ma'ani al-Qur'an. Shi kan sai da yayi da na sani ƙarshen wasu dan bai rubuta tafsiri ba, saboda yana wasu tahqiqat da istinbatat, shi kan ya san lam yusbaq ilaiha, goga ne a tafsiri. Al-Imam Zahabi ya ce ya musu tafsirin suratu Yunus wata ɗaya, kuma bai fita maudu'i ba, ba labari. Wata ɗaya na musu wato tafsirin suratu Yunus, bai fita maudu'i ba, ba labari ciki, tafsirin ne yake. Amma haka Shehu Bin Baz yake cewa, ya ce ya ɗauka Muhammad Amin Shanqiti. To Muhammad Amin Shanqiti daga in ka karanta Adwa'ul Bayan, babba abin da ya haifi masa da wannan kowa da ƙarfi shine ƙarfinsa ga sanin musamman lugha ta Larabci da kuma ash'ara da ya hada wanda suke ba su aji, baka san adadin su ba. So almuhim, mu wannan shi ita ce manufan mu ta karatun wa'annan ash'ara, ba wa mu da nanayen da ke ciki da sauransu. Da kan kada samu wani malami nan mu ji kila ya hau mu a mimbari a ce a cikin masallaci ana fasa wannan. To wannan ko sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam suna wannan, kuma suna insha da har cikin masallaci, matsayinsa na adabi ne, matsayinsa cewa na adabi ne na kowace al'umma. Kamar yadda ka san ko malamanmu mutum na kan mimbari ko kan menene na jama waƙa ta dan ana ce da sauransu da makamantan, saboda adabi ne na al'umma. Na'am. Ummul Qais, kamar da muka faɗi, kusan shine sha'iri mafi shahara a dukkanin adabi na Larabci, don kusan da an ce ma al'adabul arabi, wanda zai fara faɗo ma a tunani shine Ummul Qais. Shi zai fara faɗo ma a tunani, saboda shine mafi shahara shu'a. Kuma shi yasa duk malaman da suka tara a sha'awa na aljahiliyu, baka taɓa samu, ni da ban taɓa gani ba, baka taɓa samun wanda ba kasida shi ya fara kawo ba, kasidun Ummul Qais yake fara kawo. Wannan kuma suna da yawa. Wannan kawai su Alam ne, Ashantamai, su Al-Asma'i, su Az-Zawzani, su menene, su suna nan da yawa ne suka yi jam'i, su al-Mufaddaliyat na Al-Mufaddil ad-Dibbi, duk wani tafi da zaka ɗauko in dai shu'ara ya kawo al-jahiliyun, Ummul Qais zai fara kawo. Kuma wannan mu'allaka ta kifa ita zai fara maza kawo. Shi yasa idan muka ce ita ce ashharu qasidatin qalat al-arab, gaskiya ne, ba haka ba ne jama'a? Cikin kuwa ne bai hada cewa laylin ka mawjil bahri ba aw khasudulahu? Ko wanda ke ba dan kulliya bai hada ce wannan. Wane ne bai hada cewa qad aghtadi wa tayu fi kanatiha ba? Da ka ce qifa nabki, to za a yi sama. Ka ja kul huwallahu ne, kowa zai yi sama yan gabe. In dai ɗalibin Larabci ne, wannan zai yi sama. So wannan shine manufa. Ummul Qais labarin sai yana da yawa, amma za mu takaita shi kaɗan sosai sosai gaske. Kila mun ba da shi cikin 5% na labarinsa, wanda mu dunkule shi gabaki ɗaya ciki. A taƙaice sunansa Ummul Qais ibn Hujin ibn al-Harith ibn Amin ibn Hujin Akil al-Muwa ibn Muawiya ibn Thawin al-Kindi, wanda ɗan ƙabilar Kinda ne. Mahaifiyarsa ita ce Maza, wato Fatima. Fatima 'yan uwa wa'incan sarakunan da muka faɗa biyu na Kulai, kanwansu ce, Kulayb ibn Rabi'a da kuma Muhalhil ibn Rabi'a Zai Salim, kanwansu ce. To ita ce mahaifiyarsa. Ka mahaifinsa sarki ne, sannan kuma mahaifiyarsa 'yar gidan sarakuna ce. Mun gani yannanta duka biyu manyan sarakuna ne kuma manyan shu'awa ne. So ba mamaki idan ya taso a haka. Iyaka shi Ummul Qais ya taso ne ba kamar sauran 'ya'yan sarakuna ba. 'Ya'yan sarakuna za ga yadda suke tasowa, ana idadin su, ana ƙoƙarin shirya su ya za su kasance galadimomi, khalifofi, waɗanda idan mai gida ya tafi to sai a naɗa su. Shi sai ya ga wannan an takowa shi, kullum yana cikin fada ana nuna masa, to ka gane matsayinka na ɗan sarki, wannan da yadda ake da ba a yanta da yawa. Idan a gaishe ka kun ba a ba da hannu, a gaishe ka shu za ka yi, a ce to an ansa, sarki ya ansa. In waɗannan mawasim da ake ta koya masa, sai ga shi an takura shi. Shi mutum ne mai son intilaq, mutum ne mai son hoyayya sosai. Yana Son freedom kawai, bai son takura. Galibi kuma yan manya zaka same su a haka suke. Sai ga baban ya takura shi kawai, sai ma daga ƙarshe ya bar gari, ya je ya bi area boys, abokansa kawai, bai da harka sai shi'ir ɗin shi da yake yi da kuma harkar said, farauta, yana son farauta sosai, da kuma yan su zibe da yake da kuma suna nan dai, yana da su da yawa. Za ku ji wasu daga cikinsu, za ka ji su Ummu Rabab, za ka ji Ummul Huwaif, za ka ji Unaiza da Fatima, da cikin wannan kasida duka za ka ji su. Shi Imru'ul Qais fa, in kana ji ana faɗin malam mai buhu buhu, ba malam ba fa, mai buhu buhu dai, kun gane magana. To Imru'ul Qais kenan. Musamman babban matsalar samun da babansa, akwai wata ƴar amminsa. Saboda Imru'ul Qais duk macen da yake so zai same cikin sauƙi saboda dalilai da yawa. Na farko, ɗan sarki ne, akwai dala, akwai sisi. Na biyu, yana da kyau sosai. Na uku, ba sai an gaya ma ya yi magana ba ai. Za ya yi zance, ba sai an gaya ma ba ai. Shaye da irin wannan manzila. So kawo ku ga dole a ciwo kan mace ko ba dalili. So akwai wata ƴar amminsa, ana ce mata Unaiza, lakabinta kenan, sunanta Fatima. So ita yayyayi ya kasa samun yadda yake so game da ita. Daga ƙarshe wata shegantaka za mu karanta ta a ciki, a wani yini nasa min ayyami, kuma yana cikin ayyamul arab, ba an sa shi a cikin ayyamul arab, wato shine da yake faɗin wala siyama yawmin bidawati juljuli, dawatu juljul. To za ka ji wato abin da Malam Ulkais ya yi a wannan waje. To musamman wani abin da ya faru da ita wannan ya aminsa ce, kuma sai ya zo bayan ya wannan kwafsawa, kuma sai ya sa abin a cikin waƙe, ya sa abin maza a cikin waƙe, yana so wanta ga da abin ya faru. Waƙe sai ya bi gari nan da nan, wanda sai da ta kai ta yi hijira da ita da babanta, dole su zauna cikin kabilar Kinda. Shai ya tafi sosai. Kuma Larabawa mutane ne suna da tsananin kishi sosai fiye da nake tunani, fiye da nake tunani. Al'arabi al'asil na asali alquh ha suna da kishi sosai, musamman abin da shafi gefen mata. Na wannan shi ya haifi ma daga ƙarshe uban ya koye shi. A wasu riwayat ma ana cewa ya masa aje a kashe shi, duk da cewa shine magaji, abin ya bata masa, ya ce aje a kashe shi. Wanda da aka je aka dawo, ya ce an kashe shi, aka ce an kashe, sai fashe da kuka. Kasa abinka da jini. An zo masa da rigarsa da wannan, sai ya ce a dama ban kashe shi ba, ban kashe shi ba, wannan wani abu na yanka ne na sa wannan, sai ya samu relief. So amma da haka mun kai sai ta wasu ta area boysing a waje, ba wani shi ma da baban shi. In kaga ya dawo gida kawai zai dan zo nan cikin dare, baban na bacci, kawai dan ɗibi kaya, ya dan ɗibi da nani da dawahim ya gaba, shikenan. Su haka yi ta rayuwarsa. Yana nan cikin wannan rayuwa, dama shi kuma babansu a Kinda kabila ce, ka iya cewa kamar kingdom ce misali, ƙaramar kingdom ce, don ƙarƙashin ta akwai masarautu guda huɗu masu ƙarfi sosai. Saboda su suna ƙarƙashi ne na sarkin Farisa. Shi sarkin Farisa idan zai mu'amala da Jaziratul Arab gabaki ɗaya, to yake mu'amala ne da Kinda. Kinda wato su yake mu'amala da su, su kuma za su yi mu'amala da sauran Larabawa. Kaga ƙarfin su ya ɓaci ko? Saboda kaga Faris su ne masu ƙarfi a lokacin. To daga cikin waɗanda su Banu Asad suke ƙabilar Kinda, baban shi shi Huju yake jagoranci, suka dawo ƙarƙashin mulkinsa, akwai wata ƙabila da ake ce ma Banu Asad. Banu Asad suna cikin ƙabilu masu ƙarfi sosai. Shikenan, dama akwai itawa da jizya da ya aza musu, wato duk bayan duk shekara idan aka yi ruwan sama, aka samu mahasilul ard, aka samu albarkatu na ƙasa, to za su kawo masa kaza. Dama Larabawa suna da wannan. To za ku kawo buhu a 100 na gero, na shinkafa, na kaza, na kaza. Sannan za ku kawo takubba guda 50, za ku kawo a sulkuna na yaƙi guda 30, za ku kawo irin wannan itawa kenan, ba dole ta kasance kuɗi ba. Sannan za ku kawo tare da bayi kaza, dawakai guda 10 irin nau'i na kaza. Ka gane wannan itawa kenan. Sai ya aza musu mai nauyi wadda ta fi ƙarfinsu. Da tafiya ta yi tafiya, tafiya ta yi tafiya, suka ji ba su iya. Wata shekara an zo a karɓa, sai suka ce wallahi babu. Suka ce ka ya kamata a yi tamaut, ba za su iya ba, a ce ba za a iya ba.
Aka ce ba za a iya ba. Sai kiwonsa ya ɓaci, ba aike ba, sai ya hau ya zo da kanshi. Da ya zo da kanshi ya kama manya-manya daga cikinsu, duk wani dagaci da wani sha'ayinsu da wani mene, duk wani da aka san wani ne, ya kawo manyansu da yawa ya zo da su. Da aka zo da su, ya sa aka ɗaure masa su, ya samu ƙatti masu ƙarfi, ya ce ga sanduna nan, ku yi ta bugunsu sai sun mutu. Kuma haka aka yi, da sanduna aka yi ta bugun sai da suka mutu gabaki ɗayansu. Shi yasa daga lokacin ake ce ma Banu Asad Abidul Asa, wato bayi na sanda. Wanda Imru'ul Qais da ya samu wannan labari, sai abin ya ji wani fakhar da izza, ya ce qula li dudana abidil asa ma gharakum bil asad al basili. Ya ce ka ce ma Dudan, su ne Banu Asad, abidil asa, wanda suke bayi na maza sanda. Ya ce ma gharakum bil asad al basili, e me yau ɗe ku halan cinta kuka gani bil asad al basili, da wato wannan zaki wanda yake sadauki. So ya kasidu haka daban-daban. To abin ya bata musu rai, ba a ɗau lokaci ba suka yi ƙoƙarin ya za a yi sai sun ɗau fansa. Wace fansa za su yi? Kansa suke su. Don haka suka yi ƙoƙari, ba zai yi aje a kashe shi a inda yake, saboda yana ƙarfin soji sosai. To ya fita ran gadi, ashe suna nan suna bibiye da shi. Mutane sun ɗaya nesa haka, suka zo suka same shi yana bacci. Aka yi mai ta zo wannan ta ga mala'ikan mutuwa ya zo. In kana buɗe ido nan sai ga ashe Banu Asad ne, ya san ma ya mutu daga wannan. Suka taushe shi, aka yi masa yankan rago. Sai suka ɗauye shi da igiya, suka ɗaura ma raƙumansa, suka buga raƙuman, dama raƙumin gida da shi. Kawai sai ga sarki, ga ajaye da wani abu, wane ne sarki ne? Kashe shi aka yi, yanke shi ma aka yi. To shikenan, Ummul Qais da yake ana cikin lokaci ya bayan suka juya, sai mu ci gaba insha Allah. Dan buɗe. Alhamdulillah. Na'am. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dama juyawa ne kawai akai. To shikenan, Ummul Qais yana can wajen wannan area boys ɗinsa tare da yan area boys abokansa. Sai labari ya same su cewa kaji kaji abin da ya faru, an kashe dattijo, an kashe babanka sarki. Yayi da ya ji wannan zance ya ji damuwa sosai, ya shiga inda bai taba shiga ba. Ya yi wannan zance nashi wanda ke mashhur jiddan jiddan, ya ce maza bayya'ani saghiran wa hammalani damahu kabira, la sahwa al-yawm wala sukra gadan, al-yawma khamrun wa gadan amrun. Yace ina yawo ya tozartar da ni, bai kula da ni ba. Shi haka Ummul Qais yake fahimta. Ka san kana zaman da mai haka, uwaye suna son su kula da shi su mai, sai na ga sun takura shi. Da haka yana cewa ya tozartar da ni, bai kula da ni ba, ina yawo, wa hammalani damahu kabira. Sannan yanzu da na girma ya sani dole sai na nemo jininsa, dan shi balarabe dama ka'ida shi ai ka kashe nasa ko surawa dama in ka karanta yin su ka kabi wajen afa'a, wajen ɗauko fansa ɗin nan suke karewa. A ina ka kashe masa nasa, ai sai ya kashe ka, ba maka ba. In ma irin Kulayb ne wancan da muka faɗi, shi da aka kashe masa Muhalhil ibn Rabi'a, da aka kashe ɗan uwansa Kulayb ibn Rabi'a, shi cewa ya gabaki ɗaya ana cewa to aje a kashe wani, aje a kashe wani, a kashe mayansu. Yace duk ba ku gane abin da nake nufi ba. Yace ai gabaki ɗaya taglibiyun sai ya karar da su gaba ɗaya, kabila sai ya tada su aiki gabaki ɗaya. Ma dama akwai ɗayan suna numfashi, to shi bai da, sai ya karar da kabila gabaki ɗaya. Kuma kusa haka ake yi ba? Eh, haka ake yi. In ka karanta tarihin Athens, tarihin Greek, Athens haka aka yi. Wannan da aka zo yanzu daga baya ana wannan Olympic. In ka karanta su Sparta dai haka aka yi. Gari za a zo mai zaman kashi kusan ƙasa, a zo a tada ita aiki gabaki ɗaya, a kashe kowa, a rusa gari, a ƙona shi, shikenan ya tashi aiki, a ƙona gonaki da komi, ya zan tarihi kawai, shikenan. To shine yake cewa bayyani saghiran wa hammalani damahu kabira. Yace la sahwa al-yawm wala sukwa gada. Yace yau kan ba a wato ba wartsakewa, tunda dama ka'idar mazan, tunda dai an faro yinin da shan giya, to kuma me ya faru wannan yinin Azumi ne ai sai an yi da shi. Don haka yau kan tunda an fara shan giya, yau kan za a yi shagiyar. La sahwal yau, ba wani tsakewa yau, ƙara shan giyar ma ake, saboda balarabe irinsa ya ɓaci ma, to lokacin ma ake ƙara kwankwaɗata. Ya ce amma wala suko gadan, ya ce amma gobe ba ma yi, da gobe mun yi baba da giya kenan. Al yawma khamrun wa gadan amrun, yau akwai babban lamari, yau ranar giya ce, amma gobe ku saurara ku ji akwai babban lamari. Ya yi ta shan giya shi can da giya ma ta watsa shi, bakin ciki ya masa yawa, ya yi sake wasu abiyat, ya ce tallahi la yadhhabu shaykhi batila hatta ubiya kahilan malikan wa kahila alqatilin almalik alhulahila khayr ma'addin hasaban wa na'ila ya lahfa hindin idh khata'ina kahila, zuwa ƙarshe. Ya ce tallahi la yadhhabu shaykhi batila, ya ce wallahi tsohona ba zai tafi a banza ba, hatta ubiya wa malikan wa kahila, sai na ka daga baki ɗaya wa kuntum qauman buwa, hatta ubiya malikan wa kahila, sai na ka da kabilan Malik da kuma da Kahil. Su kabilan Malik da Kahil su ne suka haɗu suka ba da kabilar Banu Asad, kamar Al-Aus da Al-Khazraj su ne suka haɗu suka ba da Lansar mutan Madina. Hatta ubiya malikan wa kahila alqatilin al-malik al-hulahila, wanda suka kashe sarki sadauki babba al-hulahil, khayr ma'addin hasaban wa na'ila, wanda shine mafi alkhairin mafificin dukkanin kabilan Ma'ad hasaban a danginsa, ba za ka samu ɗan dangi mai tushe ba irinsa, wa na'ila kuma ba za ka samu mai baiwa ba irinsa. Ya zama dai ƙarshen abin da ya faɗa. Don haka sai Imru'ul Qais daga nan abubuwa diya sun faru a nan, akwai episodes da yawa da suka faru. Shikenan daga nan sai ya je wajen kabilu na Larabawa yana neman su taimake shi. Dama akwai sojojin baban shi ba su isa. Ya je ga kabilun Larabawa yana neman su ba shi sojoji, zai je ya ɗau fansa. Aka yi ta ba shi sojoji, ya je kan ya ɗau fansa, ya karkashe wasu da yawa daga cikinsu, har abin ya so ya yawa. Kabilun da suka zo suka ba shi taimako suna ganin cewa abin ya isa haka na yanzu ka ɗau fansa, yana ga a ina bai ɗau fansa ba. Dama ya gadi wannan ga kakanninsa ko na gefen uwa, da mutum yana gado. In ka ga mutum da wani hali, to dai da aka yi akwai inda ya gado shi, galiban ya shawo shi ko gefen uwa ko gefen uba, kuma galibi mafi yawa gefen uwa ke ɗauko shi. Shi yasa manzo Allah ce ikhtaru li nutafikum fa inna al-irqa dassas. Galibi in ka ga mutum ɗabi'unsa da sauransu gefen uwa ne da kama da sauransu. Na'am. To shikenan ga dukkan alamu yawancin hali ne na Muhalhil ibn Rabi'a kawun sai yana ganin cewa kai sai ya kawar da su kawai hankalin su ke kwantawa. Suka ce to mu dai iya nan mu za mu tsaya, muna ka ɗau fansa. Abin bai ishe shi ba, ya ga dai ba zai samu abin da yake so ba na sojoji a wato kabilu na Larabawa. Ya je sarkin Farisa bai samu ba, sai ya ce bai je wajen sarkin Rum. Sarkin Rum ita ce tafiya mafi nisa da ya taɓa yi. Ya tashi sai da ya fita ga baki ɗaya Jaziratul Arab. Suka yi doguwar tafiya tare da wani abokinsa da ake ce ma Amru ibn Qami'a, Amru ibn Qami'a, wanda har yake ba da labarin cewa da suka zo suka kawo bakin iyaka ala tuhum boda, sai ga cewa to bakin nan fa sun fita Jaziratul Arab ga baki ɗaya, wai sun shiga ƙasar Rum. Abokinsa bai saba ba, Amru ibn Qami'a, sai ya ji tsoro, al'adar ɗan adam, sai ya ji tsoro. Kila da baka taɓa zuwa kudu ba, yanzu da ka tashi kawai kai kanka Enugu kana jin normal ne, amma kai na haka kaga baka ga kowa da hula ba, sai ka ji kai ashe fa, kai ashe fa dai baka lissafa da yawa kafin ka zo, baka yi lissafi da kyau in baka saba ba ko yawa. To irin sani aka yi, sai Amru Qami'a ya fashe da kuka, ya ce me kike wa kuka? Ya ce fa ya fahimci tafiyar da akwai matsala, wanda mun fita Jaziratul Arab gabaki ɗaya sun shiga wata kabila. Har yake faɗin wannan go, ya ce baka sahibi lamma ra'a ad-darba dunahu wa ayqana anna lahiqani bi Qaisar فقلت له لا تبكي عينك إنما نحاول ملكا أو نموت فنؤذى. Yace abokina ya kuka lokacin da ya ga ad-darba dunahu, ya ga mun ba boda baya, mun shigo wani ki gasa. Baka sahibi lamma ra'a ad-darba dunahu wa ayqana anna lahiqani bi Qaisar. Ya sakakance cewa lalle tabbas za mu je mu ga kasaitaccen sarki na duniya wanda ba wanda ya kai sa ƙarfi a lokacin, sarkin Rum, anna lahiqani bi Qaisar.
Fa qultu lahu la tabki aynuka, sai ce masa kai ai maza ba sa kuka, kada kai kuka, la tabki aynuka innama nuhawilu mulkan, sanin dai kai mulki ne muke nema, aw namuta fa nu'dhara. Kaji maza yace ko kuma mu mutu a can wajen neman mulkin, in an baya suka zo sa kan tahi sai mun auzi. To haka ya je wajen sarkin Rum, baya abin da ya faru, akwai episode da suka faru. Imru'ul Qais mai hali baya bai har wata 'yar sarki da gani nan ma akwai wasu abubuwa da suka faru. To shikenan sarki da ƙarshe ya ba shi sojoji. Bayan ya tafi da sojojin, sai wani 'yan fada suka ce sarki kaya kuskure. Ya ce na me kuma? Suka ce ayan kai daɗe, Larabawa da hake gani mutane ashabu ghadain ne, mutanen yaudara ne. Ya ce ya za ka ɗau sojoji haka ka bashi wanda dama ya gaji mulki, ya gaji mulki, ya san daɗin shi, kuma ka bashi sojoji, kuma ga ya sha'i fasih da ya zuba musu huɗu ba guda za su kuma sojojinsa, ba za ka ga kowa ba, kuma yana iya ƙarfi da su, dai da ganin ƙarfin mulkin nan suna da taurin, yana dawo ya ce gobe kai ma zai yaka. Ya ce kai lalle fa an samu matsala. To muka kaza ya riga ya fita da su, ba zai yi a ce ya dawo ba. To dama yan fada ba a rasa da aka kitsa ta duk yadda aka yi. Aka ce to yanda za a yi, ƙarshe dai kawai aka tura masa wata riga mai aiki ƙawatatta ta sarakuna, abin da ke ɗauke a risala a takarda ta sarki da sam ɗinsa, cewa kamar yadda sani ya zo ya nemi taimako kuma ya ba shi taimako, lura da cewa alaƙar da suke da baban shi. So kuma saboda ƙarin girmama shi da yake yi, ya kasance duk zai je yaƙi akwai wata riga da yake sawa. Don haka saboda ƙara girmama shi da yake yi, ga rigar ya aiko masa wannan yaƙin kafin ya fara yaƙi ya saka wa'annan tufa, tufa ne masu ƙawa tare da sulke tare da su. Ummul Qais jikinsa na makarkata ya saka, ayya ashe an samu su wani nau'i na poison mai mugu mugu hatsari, yana sawa jikinsa ya canza, ya yi sauyi ya ɗebe, ina kawai jikinsa ya fara fitar da ƙoh, yana fidda miyaku, jini na zuba. Shi yasa ake ce masa dhul quruh. Kamar yadda aka tabe Labid ibn Rabi'a, aka ce masa man ash'a'un nas, ya ce ash'a'un nas dhul quruh, shine Imru'ul Qais. Mun gani? To shikenan miyaku saka fito masa, shikenan ya kasance ba ya komai, ya kasance ana ma ɗaukar sani bisa kawaga, ana yawo da shi har inda za a, kuma a haka yana cewa aje a yaƙi. To kaga za a samu matsala a cikin sansani na yaƙi, wasu na ganin cewa za a yi su bi sarkin da ko lafiya ma baya da, kawai shi ya halaka kuma zai halaka su, tunda shi halikun la mahala. To zai kuma su biye masa ya halaka su. Tun nan wasu ma suka dan fara sulalewa da sauransu, wasu suka koma gida da makamantansu. To Imru'ul Qais ya shiga damuwa sosai, sai ya ga wai yau shine ake ɗauka maza a cikin karaga, baya iya ɗaukar takobi da makamantansu. Har yake waƙensa wannan nuniyar tasa, fa imma tarayni fi halati jabin ala harajin kalqari takhfiqu akfani, fa ya rubba makrubin karartu wara'ahu وعان فككت الغل عنه ففداني، إذا المرء لم يخزن عليه لسانه فليس على شيء سواه بخزان. Yana cewa fa imma tarayni, ko da kike gani na fi halati jabi, a cikin karaka ta jabi, shi yake ɗauke da shi, ala harajin, cikin tsananin kunci na rayuwa, kalqari, yana sifanta kan shi wannan dogon bayani, takhfiqu akfani, cewa ga ina cikin kafani, likafani, kina ganin ma ina fasfasniya, fa yau ba makawubin kawatu wa da yawa wanda naje wato yana cikin yanayi na bakin ciki, na koyi masa bakin cikin sa, wa'anin fakaktul ghulla anhu fa faddani, da yawa wanda yake an kama shi matsayin kamame na yaki, naje na fasa wato wannan yan da aka sa masa, har yana ce min fidaka abi wa ummi, idha al-mar'u lam yakhzun alayhi lisanuhu falaysa ala shay'in siwahu bi khazzani. Haka dai aka yi ta tafiya har ya ji jikinsa dai lalle mutuwa ta zo, ya ce a dai tsaya. Aka yada zango a can wajen gari ne na a ƙasar, aka yada zango har ya daga kansa haka sai ya ga wani kabari.
Tunda su dama suna tarmi wani haɗaɗɗen kabari. Ya ce, wannan kabarin wani? Aka ce masa, ai wata 'yar sarki ce, kaji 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 labarinta. Ya ce, ikon Allah. Ya ce, to ai ko ni nan ma, ni ma ɗan sarki ne, ga alamu nan zan mutu. Ya ce, ajaratana innal mazara qaribu wa inni muqimun ma aqama asibu, ajaratana inna muqimani hahuna wa kullu gharibin lil gharibi nasibu. Ya ce, ajaratana innal mazara qaribu. Ya ce, yake wannan makociyarmu, innal mazara qaribu. Ya ce, wajen ziyartar mu duka kusa ne, kina yar sarki kin mutu nan ana ziyartar ki, ni ma nan ka dan zan mutu, za a zo a dinga ziyarta ta. Innal mazara qaribu, ajaratana innal mazara qaribu wa inni muqimun ma aqama asibu. Yace sannan ni zan dawwama a nan matsawa dutsen Asib ya dawwama a nan. Lokaci akwai dutse sunansa Asib a wajen falalan dutse. Yace to ni ina nan zan dawwama a nan matsawa wannan dutsen ya dawwama a nan. Wa inni muqimun ma aqama asibu, ajaratana inna muqimani hahuna. Yace yake wannan makociya ta mu, hakikan mu da ni da ke muqimani hahuna, za mu zauna ne a nan. Wa kullu gharibin lil gharibi nasib. Wannan masal ne zahab. Yace kowane a bako to yana da rabo a bako. Yanzu idan ka tashi ka je Ghana, ka je ciyani, ba gane dan garin ku na da muhimmanci. Kana dan Bauchi ko? Wallahi da mun haɗe da kai can ko baka san ni ba, ka ga na gida, uwan mu ɗaya, uwan mu ɗaya. A dan uwa, ai kaga dan uwa. Wa kullu gharibin lil gharibi nasib. So shikenan ya ji mutuwa ta ƙara matso masa, mutuwa ta ƙara matso masa. To yanzu za a yi shahada kenan. Dole ka mutum ya gaza mutu yana dama ai zai yantiqu bi shahadatayn. To amma ka san shahadata ne irin ta shu'awa, irin ta Imru'ul Qais, sai shahada. Ƙarshen abin da ya cika da shi shine yake cewa wa ta'natin mushanfira wa jafnatin muth'anjira tabqa gadan bi anqira. Shikenan sai kafafun idanunsa kafe, shikenan ya mutu kenan, aka masa kabari a wajen kenan. Wannan ba sai mun fassara waɗannan abiyat ba. A takaicin takaita wannan shine man wato Ummu Alqais. Wannan qasida ta sa ita ce ashharu qasidatin qalat al-arab bisa dan ra'ayi na abin da nake cewa, kuma wannan shine zahiri. Dan zaman da nake yi a nan, afwan, mala fasi na ce duba mana nuska wadda take bata da, muna zunu masu ayyuka, nuska wadda take bata da ta'aliqat, kada a wahala wajen fahimtar haka da sauransu. Sai aka samu wannan nuska wadda take da rubutun Uthman Taha ne. Uthman Taha wanda ya rubuta Alqur'ani, wannan Asuwi, to rubutunsa ne wannan, shi yasa za ku ga khatin ka wannan mushaf, rubutunsa ne. So yanzu dan zaman nan da ni sai nake ganin ashe tana da akwai bambancin nusakh bisa ga nuska wadda take tabbatacciya. Misali kun ga baiti na 8, ku duba jama'a, ku duba baiti na 8. Wannan baiti na 8 ku yi masa alama, bai tabbata ba, babu shi, bai tabbata ba. Kun san su ma malaman adabi sun ɗan ɗebo ƙa'idojin malaman hadisi, to akwai wanda suke gano shi ya inganta bai inganta ba, suna da su ma irin nasu asani da sauransu. Duk da ko kaɗan ƙarfin wayannan asani da sauransu a ko 10% bai kai na malaman hadisi. In kana neman rashin nasiha sai malaman hadisi ba su da nasiha ko kaɗan. To sinadin sai na dama. To akwai ashawul manhul. Ashawul manhul shine ashawul mawdu', kamar kace alhadithul mawdu'. So a taƙaice dai wannan bai inganta ba. Wannan baitin idza qamata tadhawu al-misku minhuma nasim as-saba ja'at bi rayyal qaranfuli. Saboda zaka ga akwai baiti yin sa a can gaba kaɗan makamancin sa, wannan bai tabbata. Sai ku je baiti na 49 zuwa na 52. Wannan baituka ba su inganta cewa na Ummul Qais ba ne, na wani sha'i ne da aka ce Ummul Qais. Mun gani? Saboda tabi'a abiyat din ba su da alaka da Ummul Qais, ga rayuwar shi ba su da alaka da shi. Saboda wannan baituka ne wanda sun fi kama da baituka na Shanfawa. Kun san mun karanta Lamiyatul Arab ko? Wanda ba samu wannan dawa ba su same ta ta Shanfawa. Umar ibn Khattab yana cewa allimu auladakum lamiyatul arab fa innaha tu'allimuhum makarim al akhlaq.
Manya-manyan malamai waɗanda suke na musulunci, su Zamakhshari, su Almubairi da sauransu, su Al'ukubari, su yi mata sharhi wannan kasida. Ba ƙaramin kasida ba ce, Lamiyatul Arab. Na'am. Su zaga waɗannan baituka sun fi kama da su Imru'ul Qais, sun fi kama da maza a Shanfawa wanda suke masu jiddiya, ba 'yan nanaye ba. Sun fi kama da baituka na irin su Antara ibn Shaddad da makamantansu. Wannan su ba 'yan nanaye ba ne, su kawai a katse kai ne, a soke sa, 'yan sawa suka ne su. To baiti na 49 da baiti na zuwa baiti na 52 ku sa masa alama, bai inganta ba. Ga baiti can wani na 74, na 74, kun gan shi, ala qatanin bishai. Shi wannan baiti yana ƙarshe ne ga baki ɗaya, a ƙarshe yake ga baki ɗaya bisa ga nuska ta su Al'asma'i da Shantamari nake tunawa. Shi ita ce ingantacciya, a ƙarshe yake ga baki ɗaya, sai kuma salama kawai kana gane. A baiti na 81, shi ma wannan bai inganta ba, na Mulkaisi ba ne. Mun gani na 81. To wannan baiti na ƙarshe, bayansa akwai wani baiti shine na ƙarshe. Idan muka zo za mu karanta sai ku rubuta shi insha Allah. Wa alqa bi busyanin ma'a al-layli bawkahu fa anzala minhu al-usma min kulli manzil. Kuma daga cikin abubuwan da dan fahimta, dan duba da ni zama da nai, na fahimci bisa ga su waɗannan malamai da suka kawo, so zaka ga akwai ɗan bancin nusa yan baitukan, zaka iri ɗaya ne, amma akwai ɗan bancin kalmomi, bambancin riwayat. Akwai ɗan banci na riwayat a wasu 'yan wajaje, ba su da yawa. Don haka dai na karanta kila ba yanda yake rubuce ba, ko rubuta abinda na faɗa in zai yi ko rubuta, in ba zai yi ba kuma kada ku damu da jotin da yawa, daga baya kwa sawa sai ku rubuta, sai in fassara muku, sai ku faɗa min naku nuska, sai mu rubuta insha Allah. Bismillah, subhanallah. Mun gani jama'a? Na'am. To sai mu karanta, sai mu karanta. Al-imam al-allama, wannan wajibi ne fa, al-faham ad-daraka, shaykh ash-shi'r, al-imam Imrul Qais yana cewa, Allah shi ƙara nauyin kas. To an ce ba cewa rahimahullah ko yau, yana cewa: qifa nabki min dhikra habibin wa manzili بسقط اللوى بين الدخول فحوملي، فتوضح فالمقرات لم يعف رسمها لما نسجتها من جنوب وشمأل، ترى بعض الأرآم كو الآرام. Ya rubuta muku shine mafi inganci. Nuskar mu ta gida, mai rubutu na gida, za ga al'aram suke rubuta, kila naƙal ne suke tunda su warshu. Tara ba'ar al'arami في عرصاتها وقيعانها كأنه حب فلفل، كأني غداة البين يوم تحملوا لدى سمرات الحي ناقف حنظلي، وقوفا بها صحبي علي مطيهم يقولون لا تهلك أسا وتجملي، وإن شفائي عبرة إن سفحتها، وهل عند رسم دارس من معول، كدأبك من أم الحويرث قبلها وجارتها أم رباب بمأسلي، ففاضت دموع العين مني صبابة على النحي حتى بل دمعي محملي. الأوب يوم لاك منهن صالح ولا سيما يوما بدارة جلجلي. يوم ya ce muku ko yomin, duka za su inganta, ka ce yaumin ko yaumin ko yauman, duka zai inganta. Wala siyama yaumin bidarati juljuli wa yawma aqatu lil azara matiyati فيا عجبا من كويها المتحمل، فظل العذارى يرتمين بلحمها وشحم كهداب الدمقس المفتل. ويوم دخلت الخدر خدر عنيزة فقالت لك الويلات إنك موجلي، تقول وقد مال الغبيط بنا معا عقرت بعيري يا امرأ القيس فانزلي، فقلت لها سيري وأرخي زمامه ولا تبعديني عن جناك المعلل، فمثلك حبلى قد طرقت وموضع فألهيتها عن ذي تمائم محولي. إذا ما بكى من خلفها انصرفت له بشق وشق عندنا لم يحول، ويوما على ظهر الكثيب تعذرت علي وآلت حلفة لم تحلل.
أفاطمة مهلا بعض هذا التدلل، وإن كنت قد أزمعت صومي فأزملي، وإن تك قد ساءتك مني خليقة فصلي ثيابي من ثيابك تنسلي، أراك مني أن حبك قاتلي، وأنك مهما تأمر القلب يفعلي، وما ذرفت عيناك إلا لتضربي بسهميك في أعشاء قلب مقتل. وبيضة خدر لا يرام خباؤها، تمتعت من لهو بها غير معجل، تجاوزت أحراسا وأهوال معشر عليه حراس لو يشيرون مقتلي، إذا ما الثريا في السماء تعارضت تعارض أثناء الوشاح المفصل، فجئت وقد نضت لنوم ثيابها لدى الستر إلا لبسة المتفضل، فقالت يمين الله ما لك حيلة وما إن أرى عنك الغواية تنجلي، خرجت بها نمشي تجر وراءنا على أثرنا ذيل ميط مرحل، فلما أجزنا ساحة الحي وانتهى بنا بطن خبت ذي حقاف عقنقلي، حصرت بفود رأسها فتمايلت علي هضيم الكش ري المخلخل، إذا التفتت نحوي تضوأ ريحها نسيم الصبا، جاءت بري القرنفل مهفهفة بيضاء غير مفاضة، ترائبها مصقولة كالسجنجل، كبكر مقاناة البياض في صفرة غذاها نمير الماء غير المحلل، تصد وتبدي عن أسيل وتتقي بناظرة من وحش وجرة مطفل، وجيد كجيد الرئم ليس بفاحش إذا هي نصته ولا بمعطل، وفرع يغشي المتن أسود فاحم أثيث كقنو النخلة المتأثقل، غدائره مستجزرات إلى العلا تظل المداري في مثنى وموسل، وكشح لطيف كالجديل مخصر، وساق كأنبوب السقي المذلل، وتعطو برقص غير شفن كأنه أسارع ظبي أو مساوك إسحل، تضيء الظلام بالعشاء كأنها منارة ممسى راهب متبتل، وتضحي فتيت المسك فوق فراشها لؤوم الضحى لم تنتطق عن تفضلي إلى مثلها، يون الحليم صبابة إذا ما اسبكرت بين درع ومجول، تسلت عمايات الرجال عن الصبا وليس الصبايا عن هواها بمنسل. ألا رب خصم فيك ألوى رددته نصيه على تأذاله غير معتل، وليل كموج البحر أرخى سدوله علي بأنواع الهموم ليبتلي، فقلت له لما تمطى بصلبه وأردف أعجازا وناء بكلكلي: ألا أيها الليل الطويل ألا انجلي بصبح وما الإصباح منك بأمثل، فيا لك من ليل كأن نجومه بكل مغاي الفتل شدت بيذبل، كأن الثريا علقت في مصامها بأمراس كتان إلى صم جندل، وقد أغتدي والطير في وكناتها بمنجرد قيد الأوابد هيكل، مكر مفر مقبل مدبر معا كجلمود صخر حطه السيل من علي. كميت يزل اللبد عن حال متنه كما زلت الصفراء بالمتنزل، مصح إذا ما السابحات على الونا أثرن غبارا بالكديد الموكل، على العقب جياش كأن اهتزامه إذا جاش فيه حميه غلي ميجل، يطير الغلام الخف عن صحباته ويلوي بأثواب العنيف المثقل، دري كخضروف الوليد أمره تقلب كفيه بخيط موصل، له أيطلا ظبي وساقا نعامة وإرخاء سرحان وتقريب تتفل. كأن على الكتفين منه إذا انتحى مداك عروس أو صلاية حنظل، وبات عليه سرجه ولجامه وبات بعيني قائما غير موصل، فعن لنا سيب كأن نعاجه عذارى دواء في الملاء المذيل، فألحقنا فأدبرنا كالجزع المفصل دونه بينه بجيد معم في العشيرة مخول، فألحقنا بالهاديات ودونه جواحرها في صارة لم تزيل، فعدا عداء بين ثور ونعجة دراكا ولم ينضح بماء فيغسل، وظل طهاة اللهم من بين منضج صفيف شواء أو قدير معجل، ورحنا وراح الطيف ينفض رأسه متى ما ترقى العين فيه تسفل، كأن دماء الهاديات بنحره عصارة حناء بشيب مرجل، وأنت إذا استدبرته سد فرجه. Nan na sun kuna bambancin nuska. وأنت إذا استدبرته سد فرجه بضعف فويق الأرض ليس بأعزل. أحاي ترى برقا أريك وميضه كلمع اليدين في حبي مكلل، يضيء سناه أو مصابيح راهب أهان السليط في الظبال المفتل. قعدت له وصحبتي بين حامي وبين إكام بعدما متأمل، وأضحى يصح الماء عن كل فيقة يكب على الأذقان دوح الكنهبل، وتيماء لم يترك بها جذع نخلة ولا أطما إلا مشيدا بجندل، كأن ذرى رأس المجيم غدوة من السيل والغثاء فلكة مغزل، وألقى بالصحراء الغبيط بعاءه نزول اليمان ذي العياب المخيل مخول، كأن سباعا فيه غرقى غدية بأرجائه القصوى أنابيش عنصلي، على قطن بالشيم أيمن ثوبه وأيسره على الستار فيذبلي، وألقى ببسيان مع الليل بركه فأنزل منه العصم من كل منزل. So wannan ita ce nuska wadda take wato mafi yawansu suka kawo, za ga baiti 77. Wancan galibi za ga wato ba su inganta ba. Idan akwai lokaci sai mu fara karatun kai tsaye ko? Na. Insha Allah. Bismillah. Shikenan.
Na'am, kun ji ala ko? Wa fi zalika fal limithli hadha fal. To kowa sai ya shafa wa kansa ruwa. Eh, Allah mai girma da buwaya ya buɗe mana ƙwaƙwalwa mu samu mu zuƙe. Insha Allah tabaraka wa ta'ala, ƙarfe 4 muna gabatar da sallar la'asar. Yanzu kun ji an yi muƙaddima, an yi duk abin da ya shafi wannan babban mawaƙin. Babu abin da ya rage face mu shiga mu fara kalkali. To insha Allah ta'ala, duk da sajanjalin duka da la'asar ƙarfe 4 sai mu samu mu gabato. Mutum 100 na farko yawanci mutanen waje ne, ba mutanen gida ba ne. Mutanen gida sun fi damuwa da hadisi da fiƙihu. To yanzu kun ga an shafa an tsokano ku, sai ku ƙara dagewa. To ƙarfe waɗanda mutane 100n farko, insha Allah ta'ala, littafin su zai shiga hannunsu. In ka duba receipt ɗinka, in an baka, kaga kana 1 zuwa 100, to littafinka insha Allah ta'ala za ka tafi da shi. In mutum ma bai zo ba yana 1 zuwa 100n, sakamakon hanzarin rijistan da ya yi, da mu mishi alkawarin ajiye mishi insha Allah. Ba za mu ba wani nashi ko na 101 ba za mu ba shi ba, shine alkawari insha Allah. Saboda haka ƙarfe 4 za mu zo, sai a shiga kai tsaye a shiga sharhin wannan waƙa. In kaga la'alla hala a ɗan yi sharhin 20, kaga zuwa in ka je gida da ka iya zuƙe 20, sai ka zuƙe kai ma in ka zo yana haka kana haka. Allah ya sa mu dace insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.